أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya nuna mana wannan rana tamu mai albarka da muka ɗauki lokaci mai tsawo muna sanarwa, muna sanar muku cewa akwai haɗuwa da za a yi a yau. Haɗuwar kuma gata Allah Ubangiji ya ƙaddara ta. Da farkon farawa dai, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode wa kwamitin wannan masallaci mai albarka waɗanda suke faɗi tashi saboda ganin irin waɗannan lektocin na ƙarshen kowane wata suna gudana. Ba abin da za mu ce musu sai dai Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya yi musu albarka, ya yi wa dukiyansu albarka, ya yi wa ‘ya'ya albarka, ya ji kan iyaye da magabata gaba ɗaya. Godiya ta biyu, ita ta uku, ita ce ga ‘yan uwa wanda duk lokacin da aka sanar za ka ga na nesa da na kusa gaba ɗaya sun halarto. Wannan yana ƙarfafa wa masu zuwa lecture gwiwa ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya muku albarka gaba ɗaya, ya sanya mu cikin masu amfanuwa da abin da za mu ji a wannan wajen. Alhamdulillahi, taken laccan mu ta yau, 29 daidai ga watan Safar na shekara ta 1439 Hijiriya, wanda ta yi daidai da 18 ga watan 11 na shekara ta 2017 miladiya, ita ce wato addu'a da sabuban karɓan ita addu'a ɗin. Wannan topic ɗin yana da muhimmanci a wannan lokacin da muke ciki, lokacin da muke ciki wata irin rayuwa ta kisan kai, ta da bama-bamai, rusa garuruwa, sace mutane akan hanyoyi da cikin garuruwa, fashi, tonon makabarta, ƙungiyoyin asiri daban-daban, sharri dai gashi nan daban-daban, sharrin masihirta da bokaye. Duk irin wannan zamanin da muke ciki yana buƙatan addu'o'i ƙwarai da gaske da komawa Allah subhanahu ta'ala. To za mu ji mecece addu'a kuma menene sabuban karɓan addu'o'in. Mai gabatar mana da wannan lecture da izinin Allah subhanahu ta'ala ɗan uwa ne, aboki, amini, kuma abokin karatu a Madina, mai suna Dr. Muhammad Nazifi Inuwa daga Kano. Dr. Nazifi Inuwa an haife shi ne a birnin Kano ranar 18 ga watan Oktoba 1970. Ya yi wurare, ya yi karatuttuka da dama, ya fara da makarantar allo sosai tsangaya, kuma ya haddace Ƙur'ani a lokacin da yake matashi can ƙasa-ƙasa. Allah ya masa ni'ima da haddace Alƙur'ani mai girma. Ya yi karatuttukan zaure, ya yi karatuttukan littattafai a wajen malamai na zaure daban-daban. Kafin nan Allah Maɗaukakin Sarki ya masa ni'ima da tafiya Sudan, ya je karatun shi a can, ya gama, ya tafi Jami'atul Islamiyya, Islamic University ta Madina, ba zan manta ba, a 1992. A Dr. Nazifi Inuwa, tun tashin shi, digiri ɗin shi na farko da na biyu da ya a Jami'ar Bayero, da digiri ɗin shi na uku da ya a Jami'ar Amerika da take Cairo, ya sake wani digiri na uku kuma a Jami'ar Jazira da take wato Sudan, duka dai a ɓangaren ilimin Alkur'ani ne.
Digiri na farko, na biyu, na uku, ya sake yin na uku, duka a ɓangarorin Alkur'ani. Malam yanzu yana lecturing a Aminu Kano a Islamic and Legal Studies. Yana koyar da shari'a da alkanun, wato Islamic law a wajen. Sannan kuma a aikin gwamnati kwamishina ne, inda muke ganin shi nan, daga cikin kwamishinonin Kano masu ci a yanzu ɗin nan, ba wai a da ba. Yawwa, yana jagorantar ɓangaren zakka da hubusi. Akramakallahu, muna maka barka da zuwa wannan wajen. Muna godiya da amsa kira. Allah Ubangiji ya albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da malam ya mana abin da ya kawo shi. Muna roƙon 'yan uwa, muna buƙatar natsuwa da kashe wayoyi da Allah, kuma tambayoyi duk wanda zai tambaya ɗan jotting gwargwadon abin da ya samu. Allah Ubangiji ya mana albarka. Falyatafaddal Doktor mashkuran ma'ajuran.
العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa wanda muka haɗu a cikin wannan masallaci mai albarka ƙarƙashin jagorancin yayana, kada ku ce, kada ku ga haka, yayana ne, kuma ina daga cikin waɗanda suka wahalshe mu da yawa lokacin da muna aiki da wata ƙungiya a Kano wajen rubuta wani abu da ake cewa da shi takarir. Duk inda ka je ka fita sai ka rubuta, sai ka kawo, ba ka bai tsare ka, ice ka kawo, har zuwa dai lokacin da Allah maɗaukin sarki ya sa muka yi hannun riga, iyo Kaduna, mu ko muka zauna a can. Kuma alhamdulillahi, zama ne muka yi na 'yan uwantaka wanda zai yi wahala. Ba ina son na yi alfahari ba, ba kowane ɗalibai na ilimi ne suka samu irin damar da muka samu ta zamantakewa ba, da kusantar juna da kuma ƙaunar juna. Group ɗinmu wanda muka zauna a Jami'atul Islamiyya a Madina, kuma Allah ya sake haɗa mu a Kano a aiki tare, kusan bana jin akwai wata jiha daga cikin jihohin Arewa wanda Sheikh Dr. Tukur bai shirya mana wata daura ba. Akwai dalika'at da'awiyya. A cikin daurat ma akwai wata daura da ake cewa da ita daura tarfihiyya, ta kawai a shakata. To duk ya shirya mana wannan, mun je ana ta harhaɗuwa. Kuma ko da yaushe yanzu muna sake tuna irin wannan zaman da muka yi, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara ba mu dama makamanciyarta wacce za a dinga irin wannan tarurruka. Wannan ya sa an samu kusantar juna, an samu ƙaunar juna, an samu fahimtar juna, sannan kuma an samu shiga cikin sha'anin juna. Duk wani kansa a cikin wani yanayi, zaka ga mun yi taro ga baki ɗaya, kowa ya kawo tasa gudunmawar domin a ga an warware wannan matsalar, an fita daga cikinta. To muna fatan Allah ya sa wannan masallaci namu, masallaci naku, ya zamanto a cikinsa za a dinga shirin irin waɗannan tarurruka ɗin kamar yadda aka fara wannan. Na san malamai da yawa sun zo sun gabatar muku da takaddu da kuma bayanai, har aka zo kanmu mu da muke 'yan ƙanana ƙananan almajirai, wanda watakila in Allah yadda za mu yi wannan haɗuwar. Fata na Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu ga baki ɗayanmu wanda muka haɗu a wannan masallacin mun zo da kyakkyawan niyya. Sannan kuma yadda muka taru a ƙarƙashin rumfar wannan masallacin, Allah ya tara mu ga baki ɗayanmu a ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama. Kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, waɗanda suke ɗaukan gabarin gudanar da ire-iren waɗannan tarurruka a wannan masallaci, Allah yi musu tukwici da gidan aljanna, da wanda ya ba da shawara, da wanda ya ba da abin hannunsa, da wanda kowace irin gudunmawa ka bayar, komai kankantarta, hatta mahalatta ga baki ɗaya, Allah ya kowa tukwici da gidan aljanna. Abinda za mu tattauna a kansa shine wata muhimmiyar ibada, kamar yadda kuka ji malam ya faɗa, addu'a da abubuwan da suke sa a karɓi addu'a. Babu wani lokaci da mutum zai ce ba shi da buƙatar addu'a. Ba ma tun a wannan lokacin ba, tun lokacin da ma duniya tana kwance babu wata hayaniya sosai, Akwai buƙatar a yi addu'a saboda a samu waraka, a samu warwarewar matsaloli, a samu daidaitar al'amura. A gurguje, ina ga abin da nake so mai magana a kansa shine ita kanta addu'ar, me ake nufi da ita a mahanga ta shari'a, da kuma matsayin addu'a a karantarwa ta addinin Musulunci, sai kuma sharuɗan da sai an cika su da ladubban da sai an kiyaye su Allah yake karɓa addu'a, sai guraren da ake karɓa addu'a, ina nufin ake amsa addu'a, da kuma yanayin da in mutum ya samu kansa a cikin wannan yanayin in yi addu'a Allah ina amsa addu'arsa, sai abubuwan da suke sa watakila in kai addu'a a ƙi kula ka. To sai abin da in Allah ya sa lokaci ya sa akwai an samu lokaci shine mu kawo wani abu da malamai suka yi magana a kansa wanda ake cewa da shi khawasul Qur'an, wanda Imam Suyuti a cikin Al-Itqan ya yi babi guda, littafin sa Ulumul Qur'an, sunansa Khawasul Qur'an. Abinda ake nufi da shi, wasu ayoyi ko wasu surori na Alqur'ani wanda ake karanta su a wasu lokatai ko a wasu gurare ko a wani yanayi, wanda idan mutum yana da wata buƙata in yi su Allah yakan biya masa bukatarsa. Abinda yasa aka ɗauki wannan maudu'in, saboda mafi yawancinmu yanzu kace da mutum yi addu'a, sai ce da kai kai min kawai, saboda ba shi da lokaci. Yanayin rayuwarmu ta zamanto a tattakura take, ba wanda yake da lokaci. Har ma ina jin 'yan kwanakin nan nake ganin wasu irin alluna na tallace-tallace, wani ya rubuta wani allansa sunansa Malam Mai Kumfa Ya Kunu, wanda in dai an je gurinsa kawai addu'a kamar yankan wuka ne. Saboda haka yanzu an fara kafa irin waɗannan abubuwa, kamar yadda mu da muka yi karatun allo mun san yadda yanzu karatun Qur'ani yanzu akwai, in ka zo akwai guraren da an yi sauka an ajiye ta tana nan kawai, da ka zo biyan kuɗin za a yi sai a ce guda nawa kake so, sai a baka, sai ka tafi. To saboda kada ka ce akwai akan yi addu'a wani ya maka addu'a, wanda ya shiga cikin babin tawassuli. Akan yi wa mutum kyakkyawan zato, a fahimci mutumin kirki ne, yana da kyakkyawar alaƙa da shi da mahalicinsa, ka ce yi min addu'a. Wannan ba laifi ba ne a cikin addini, bal akwai yana da asali, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya wa ɗaya daga cikin sahabbansa, shine Sayyidina Umar, ice da shi, ya kai ɗan ɗan uwana, shigar da ni cikin addu'arka. Wace addu'a annabi yake buƙata? An ce yayi wannan ne domin ya koya mana. Mu ne muke da buƙatar in mun shiga matsala mu nemi mu yi addu'a, ko dai mu yi kai tsaye, ko mu sa wani ya yi mana, ko kuma mu yi tawassuli da wani aiki wanda muke kyakkyawan zato, mu nemi Allah ya biya mana bukatunmu. To mu dawo kalmar addu'a'u, kalma ce ta Larabci, kuma akan ce addu'a'u, akan ce addawa. Wannan a Larabci sun ce masdari ne, watan kamar shine asalin kalmar da aka gina kalmomin guda biyu. In za ka fassara su fassara ta kai tsaye, in ka ce addu'a ko ka ce adda'awa, yana nufin nema, yana nufin roƙo, yana nufin tambaya. Wannan shine abin da ake nufi da kalmar addu'a'u ko adda'awa a yaren Larabci inda za mu fassara shi zuwa Hausa. Sannan addu'a ita ibada ce, kuma alama ce ta cikar bawa ya zama bawan Allah mai matsayi a gurin Allah. Ta hanyar addu'a bayi suke neman mai matsayi a gurin Allah. Ta hanyar addu'a bayi suke neman Allah isa ido a kansu, Allah ya kula da su, Allah ya kawo musu kwana-kwana, wanda ake cewa da shi algausu shine ko giyas. Fassararsa da Hausa shi ake cewa da shi kwana-kwana, wasu kuma suna fassara shi da tanyo. Idan kana son Allah, abin da ake nufi da kwana-kwana shine a kawo maka ɗauki a lokacin da kake buƙatarsa. To ita addu'a abin da take nufi, duk lokacin da kake gaya wa Allah, Allah imin kaza, kana cewa Allah kawo min ɗauki domin ina da buƙatar ɗaukinka. Lokacin da kake so Allah ya kula da kai, kuma kake son rahamar Ubangiji ta yiwo ƙasa-ƙasa ta sauko a kanka, kake neman Allah ya tunkuɗe maka wata musiba, ya tunkuɗe maka wani bala'i. Shi sa malamanmu na soro suke cewa a rayuwar musulmi yana buƙatar abubuwa guda biyu: kana buƙatar dafa'i, kana buƙatar jalabi. Abin da ake cewa da shi dafa'i, Larabci ne aka mai da shi Hausa, shine addafa'u, watan ijewa ko tunkuɗewa. Babu wanda baya son Allah ya tunkuɗe masa abin da baya so. Sannan jalabi shi kuma ina nufin aljalab, watan kana nufin Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya jawo maka ya kuma kawo maka wani abu da kake buƙata a lokacin da kake buƙata. Addu'a ita ce ibadar da in kana yin ta take nuna kai mabukaci ne zuwa ga Allah, kuma take nuna ka kaskantar da kanka gaban Allah, kuma ka yi abin da ake cewa da shi attabarri min alhauli wal quwwa. Ka ce ba ni da wani wayo, ba ni da wata dabara, wayo na da dabara na na miƙa wa Allah sai yadda yi da ni. To shi kuma Allah abin da yake so kenan, duk lokacin da kai tabarri min alhauli wal quwwa, yanzu yanzu nan sai Allah ya kawo maka ɗauki. Misalin da zan bayar, a ƙarni na uku an taɓa yin fari a Madina. Gabaki ɗayan Madina, in mun ce Madina a wannan lokacin har Maka ma ta shiga, kusan Jaziratul Arab gabaki ɗaya an yi fari. Duk wani wanda ake jin ya kamata i jagoranci mutane a fita a roƙi ruwa, an je, amma Allah bai amsa ba. Kuma duba fa Madina, manzo Allah yana kwance a ciki, ga Ka'aba, ga mutanen kirki, amma Allah bai karɓa ba, saboda ina son ya nuna wa mutane baya hukunci da riga, baya hukunci da kiba, baya hukunci da kuɗi, baya hukunci da matsayi. Kamar yadda Annabi yake cewa rubba ash'atha aghbara law aqsama ala Allah la abarra. Akwai mutum da za a gan shi kicin kicin, inda zai ce Allah na yi rantsuwa sai ka yi kaza, take Allah zai wannan abu. Haka manzon Allah ya faɗa. Aka gama duk abin da za a yi, an ce an zo ana ɗan kakkara ƙofar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga wani mutum, irin mutanen da in sun zo taro ma cewa ake su matsa gefe, in ba su zo ba za a tambaye su me yasa ba ku zo ba, saboda ana ganin ba su da kima. Kawai sai ya shigo masallaci, dab da za a rufe masallaci, ya koma wani guri gefe, kawai sai ya ɗaga hannunsa ice ya Allah, ina roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ka yi mana ruwa, domin bayinka sun roƙe ka ruwa ba ka yi ba, kada abokan gabanmu su yi mana dariya. An ce yana sauke hannunsa kawai sai ruwa yake ci. Waɗanda suke kallo, mutumin da yake rufe tabi'i ne aka ce, ko ina cikin atba'u tabi'ina, wanda yake ƙoƙarin rufe masallacin, sai ya duba ya kalle shi, sai da ibari ya gama, mutumin yana gama wannan da aka kece da ruwa sai ya fita. Sai wannan bawan Allah ya bi shi, bai daina bin sa ba har sai da ya samu wani kango. Wannan mutumin da ya fi addu'ar aka yi ruwa, ya samu wani kango ya je laɓe a cikin kangon haka, ba ma shi da gida, kuma dako ike yi. Da yi leƙa sai ce, wane kai ne kai roƙo Allah ya karɓa, mu kuma duk mun yi ba a karɓa ba. Sai ce, kai kuma kana daga cikin mutanen da suke tona wa bayan Allah asiri, ka riƙe min amana kaka gaya kowa. An ce bai ƙara yin maganar cewa wane ya roƙi ruwa an yi ba sai da mutumin ya mutu. Ya ce wane ne i roƙon ruwa a lokaci kaza, Allah ya amsa masa. Wannan misali na ɗaya kenan. Misali na biyu, akwai lokacin da wasu daga cikin atba'u tabi'ina suka shiga cikin jirgin ruwa, sai jirgi ya fara tambal-tambal, aka ruɗe. Kun san idan mutum ya shiga cikin bala'i, wani ma rasa abin da zai roƙa zai yi. Za ga ana ta yi, wani ya kirawo sunan babansa, wani ya kira sunan kakansa, wani ya ihu, wani ya haka za a yi ta yi. Kowa ya rikice. Wannan mutumin shi yana zaune a gurinsa, sai ya ɗaga hannunsa sama, ice ya Alimu ya Halimu, kad araitana qudrataka fa arina afwak. Ya kirawo Allah da waɗannan sunan, ya Alimu ya Halimu, ka nuna mana ikonka, ka girgiza jirgin nan, to ka nuna mana afuwarka ka tsaye da shi. Aka ce kawai sai aka ga teku ta tsaya cak, jirgin kuma ya tsaya. Shi ma kuma ana sauka ya ɓace. Domin kada a zo inda a wannan zamanin ne in kai addu'a yanzu, wani lokacin ana yin limanci na sallar Juma'a na wane ne, in ka roƙi ruwa, in aka yi sa'a kana gama kafin ka sako sai ruwa ya kece, sai mutane a dinga za akar makalla, akar makalla, ana neman a shafi rigarka. In ba ka yi ƙoƙari ka yaƙi shaiɗan ba, sai ka buɗe ofis dinga cewa ai mu addu'a mu daman ai ba dama, ai abin dan ma ba mu dage ba da makamantansu. Saboda haka addu'a ita ce take nuna cewar mutum ya nuna shi ba shi da wani ƙarfi, ba shi da wata dabara. In muka ɗauko Suratul Fatiha, ina son kawo mana 'yan misalai ne wanda za mu gane me matsayin addu'a. Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, ita ake cewa da ita Fatihatul Kitab.
In kuma yanzu a jerin Qur'ani kana son ka ce khatimatul Qur'an ko khatimatul Qur'an, zaka ce suratul Nas. To in ka ɗauko Fatiha, ita kaɗai za ta iya nuna maka sirrin da ke cikin Alƙur'ani. Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya buɗe Alƙur'aninsa da addu'a. Domin addu'a malamai sun kasa ta kashi-kashi: akwai du'a'u mas'ala, akwai kuma du'a'u ibada. Akwai addu'a ce wacce za ka yi roƙo kake a baka, akwai kuma addu'a wacce kake kawai bautar Allah kake yi. To a cikin suratul Fatiha akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'ala, sannan hadda ma akwai du'a'u sana, addu'a wacce take cikinta ga baki ɗaya yi wa Allah kirari ne, yi wa Allah fadanci ne, yi wa Allah bambadanci ne. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Wannan duk ana cewa da shi du'a'u sana. An buɗe Fatiha da yabo da godiya da siffata Allah da siffofinsa da nuna masa isassa da buwayarsa, sannan sai aka biye da du'a'u mas'ala, sai aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kun ga a nan an shigo da du'a'u mas'ala, watan ana son a koya maka ladabin addu'a. In ka tashi za ka yi addu'a, ba cewa za ka yi bani ba. In za ka tafi gurin wani mai mukami, in kana neman wani abu, ba zuwa kai tsaye kake zuwa ka ce da shi ranka ya daɗe, in ka ga dama ka bani, in ba za ka bani ba in tafi. To Ubangiji mai girma ɗaukaka ina son in za ka roƙe shi kai masa irin wannan fadancin. Shi sa malamai suka ce Ƙur'ani ma ga baki ɗayansa an buɗe shi da addu'a domin a nuna maka matsayin addu'a. Sannan an rufe Alƙur'ani da addu'a. In ka ɗauko suratul Falaq da suratul Nas, za ka ga addu'a ce wacce ta ƙunshi yabo, ta ƙunshi fadanci, ta ƙunshi bambadanci, ta ƙunshi kuma neman tsari. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Neman tsari mutum yake, ina neman kariya. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Wannan kadai zai iya nuna mana cewar addu'a tana da matsayi, tana da kima a cikin wannan addini namu, kuma ayoyi da dama na Alkur'ani za su nuna mana haka, kamar yadda hadisan da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna nuna mana haka. Daga ci akwai hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi, yana cikin Sunan na Ibn Majah, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, yana cikin Mustadrak na Imam al-Hakim. Hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa laisa shay'un akramu ala Allah min addu'a. Babu wani abu da yafi kima, yafi tsada, yafi daraja a gurin Allah irin addu'a. Ga hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, wanda yake cikin Mustadrak na Imam al-Hakim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa afdalul ibadati addu'a. Ibadar da tafi kowace ibada falala, tafi kowace ibada daraja, ita ce addu'a. Ga hadisin Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, wanda shi ma yana cikin Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Dawud, Sunan Nisa'i. Dukkanin waɗannan malamai na hadisai sun fitar da wannan hadisin a cikin littattafansu, kuma hadisi ne wanda yake mai inganci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa addu'a huwa ibada. Addu'a ita ce ibada. Kun ga babu wani abu da aka gaya wa haka aka ce abu kaza shine ibada irin addu'a. Addu'a'u huwa ibada. Lokacin da kake roƙon Allah, buƙatar ka kake nema, amma kuma bauta kake yi. Wani abu kake nema, amma kuma a lokacin da kake wannan ibada kake yi. Shi yasa sai manzon Allah yake cewa, ya karanta wannan ayar, ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda suke nuna sun fi ƙarfin su bauta min, ta wace hanya? Ta hanyar addu'a. Wanda yake jin ya fi ƙarfin ya roƙi Allah ko igaya, wanda yake jin mutumin kirki ne ce ka roƙa min Allah, Ubangiji ta'ala ice sayadkhuluna jahannama dakhirina. Lallai za su shiga wutar jahannama suna wulaƙantattu, suna ƙasƙantattu. Akwai wanda za a ce da shi a yadda ya ce da Allah kawai wannan is abnormal.
Ba wata matsala, ai ba ma sai an yi wata addu'a ba, kawai dai in aka haɗa kaza da kaza kawai za a samu kaza, in kuma kaga ba a samu ba kawai dai abun ne lokacinsa bai yi ba, amma ba sai an yi wata addu'a ba. Akwai waɗanda suke da wannan tunanin. Wani yana ganin in kaga wani mutum ya ce maka ai maka addu'a, to an rarako shi ne, duk wata dabara da wata hanya da zai biya ga ba ta bullewa. A wannan lokacin sai ya tuna ya ce ai ya kamata a je a yi addu'a a kuma koma ga Allah. Aka ce abin da isa ayoyi da hadisan manzon Allah suke nuna cewar addu'a addu'a ce kuma ibada ce, saboda a cikin duk wani nau'i na ibada addu'a ita ce ta haɗa abin da babu wata ibada wacce ta haɗa wannan abin. In kana addu'a dole zuciyarka ya zamanto ka halatto da ita. Shi sa aka ce Allah baya karɓa addu'ar mutumin da yake yi ba da gaske ba. In za ka yi addu'a ana son ka yi kamar kana yi. Wanda zai zo ya dinga ce to Allah dai za an ga dama kuma a iya bamu, kuma ma dai ba a ga dama ba ma shikenan ba komai. Ko mutum ya dinga cewa yana kallon wani yana cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati, yana kalle kallon sa. Kaga wannan ya shiga cikin mutane wanda suke gafalallu a cikin addu'a su, saboda ba da gaske yake ba. Ita ibada ta addu'a tana neman a halatto da zuciya, sannan kuma a fuskanci Allah da zuciya da tunani, sannan kuma a dinga fata, shine ake cewa da shi raja'i, fata da tsammani, sannan kuma a dinga dogaro da kuma kwaɗayi a gurin Allah da kuma jin tsoron uƙubar Allah da fushin Allah. Domin ka roƙi Allah ya ƙi karɓa maka alama ce ta uƙuba. Ka roƙi Allah ya ƙi kulawa da kai alama ce ta uƙuba. Shi sa ba a son ka roƙi Allah watan ya zamanto buƙatar ka ta tashi haka. Duk da dai wani lokacin kakan yi addu'a kaga an ƙi sauraron ka, wannan ba yana nuna ba a ƙi karɓa addu'a ka bane. Akwai abin da za mu zo kansa nan gaba, za ku ga ita addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. In ka roƙi Allah sai ka samu ɗayan abubuwa uku, ko ba daɗe ko ba jima. Sannan addu'a ita ce ta haɗa, kamar yadda na faɗa, abin da babu wata ibada da ta haɗa. Domin in za ka yi addu'a sai ka buɗe bakinka, Allah bil lisan, sai ka furta da harshenka, sai kuma ka girmama Ubangijinka, sai ka tsarkake Ubangijinka, sai ka roƙe shi, sai ka ƙasƙantar da kai gare shi, sai ka nuna kai ba kowa ba ne. Kuma a cikin addu'a ne in dai za ka yi addu'a sai jikinka ya motsa. Domin ba yadda za a yi ka ga mutum zai yi addu'a in dai da gaske ne ya haka, Allahumma ghafirli warhamni, ba a yin haka. Ko akan mumbari, kamar yadda malamai suka yi magana, kun san akan mumbari ne liman ba sai ya yi haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan nuna da ɗan yatsansa, Allah kai mana kaza, Allah kai mana kaza, Allah kai mana kaza. In banda addu'a kan mumbari, duk inda za ka yi addu'a sai ka ɗaga hannu. Har ma malamai sukan yi maganar ya kamata ma ka duba wace irin addu'a kake. Akwai addu'a ta bani, akwai irin yadda ake ɗaga hannu. Akwai addu'a ta neman kariya, akwai irin yadda ake ɗaga hannu. Akwai addu'ar Allah ya jefa wasu wani abu kaza, akwai yadda ake ɗaga hannu. Wannan kuma duk wata loga ce wacce malamai wanda suka san sirrin addu'a sai da suka yi bayani akan wannan. Yana da kyau ɗaliban ilimi ku karanta tasihud du'a na Bakar ibn Abdullahi Abi Zaid, kuma ku karanta azkar na Imamun Nawawi, ku karanta hadiyun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi du'a a cikin Zadul Ma'ad, ku duba fiqhul ad'iya wal azkar na Abdul Muhsin ibn Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Abbad. Wato waɗannan akwai littattafai da yawa wanda malamai suka yi su akan addu'a, da yadda ake yin addu'a, da sigogin addu'a, da dabarun yin addu'a, da yadda ake ƙoƙarin a sakko da abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya taskance kayansa. In kana son ka roƙi Allah, Allah ya sauko maka da wannan abin, ga hanyoyin da zaka bi Allah Maɗaukakin sarki ya biya maka buƙatarka, ya karɓi addu'arka. Saboda haka in dai zaka yi addu'a sai jikinka ya motsa, sai ka ɗaga hannu, sai kuma ka nuna karayarka a gaban Allah, sai ka nuna ƙasƙancinka baina yadayillah, sai ka fito da al-iftiqar wa tazallul, ka nuna matsananciyar buƙatarka, ka nuna watan kai baka isa komai ba, sannan ka haɗa da neman agajin Ubangiji, neman Allah ya kawo maka ɗauki. Shi sa Ubangiji mai girma ɗaukaka a cikin Suratul Furqan yake cewa qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ina me Allah zai yi da ku? Ina ruwan Allah da ku ba dan addu'ar da kuke yi ba?
Watan ana son a nuna mana mu ba wata tsiya ba ne, addu'ar da muke yi ita take sa ake ɗaga mana kafa a wasu abubuwa. Wani lokacin akwai waɗanda suke ganin sun fi ƙarfin addu'a, waɗanda aka raina idan suna ta yin addu'ar, suna ta yin addu'a dan su, sai Allah ya karɓa. Me yasa aka ce a dinga zuwa sallar jam'i? In ka je kai sallah kai kaɗai, baka da tabbas. Wataƙila kana cewa Allahu akbar sai ganka a kasuwa, har ka idar da sallar kana kasuwa ana ci. Sai ka ce assalamu alaikum, an tambaye ka wace sura da wace sura karanta, baka sani ba. Wataƙila kana cewa Allahu akbar sai ka shiga warware wasu matsaloli. Akwai filin na a guri kaza, ina jin takardarsa ta kusa fitowa, na yi wata oda kaza, yanzu ina jin ta ana buƙatar kaza, duk sai ka shiriri ce. Amma ka ce in ka shiga cikin jam'i aka yi sallah tare da kai, idan sallar taka bata je inda ya kamata ta je ba, a sakamakon sallar bayin Allah da sallarsa ta tashi, sai a karɓi kai ma taka. Wannan shine abin da Annabi ya koya mana: ku zauna da mutanen kirki. Zama da mutanen kirki yakan hana tsiya, yakan hana hasara, ikan hana taɓewa, domin mutane ne duk wanda ya zauna da su ba zai yi tsiya ba. In Allah ya turo da rahama, mala'iku sun zo da ita, sai a ce akwai wani ba dan cikinsu ba ne, sai a ce ba ya zo ba, a haɗa shi. Kamar yadda in ka je gurin kishiyoyinsu su kuma, idan Allah ya turo da wata azaba, sai a ce ai akwai wani ba dan cikinsu ba ne, sai a ce me yasa ya je gurin, a haɗa shi. To shi sa Ubangiji mai girma ɗaukaka yake cewa ba dan addu'ar da kuke ba, ina ruwan Allah da ku? Faqad kazzabtum. Abubuwa nawa aka turo muku da shi ta hanyar manzanni, wanda ko dai a baki kuka karyata ko kuma aikin ku yasa kuka karyata. Fa sawfa yakunu lizaman. Wannan malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi, ba dan ibadar ku ba, wacce ta game nau'i biyu na ibada, du'a'u ibada wa du'a'u mas'alatin wa talab. Ba dan wannan nau'i na addu'a da kuke ba, bautar Allah da kuma roƙo da nema, da Allah maɗaukakin sarki babu ruwansu da ku, babu ruwansa da ku. So don haka za mu fahimci cewar idan mutum yana yin addu'a, takan sa zuciyarsa ta cika da kwaɗayin abin da ke gurin Allah. Zuciyarsa takan raurawa, iji ya gamsu, ya yadda babu wanda ya isa ya bashi idan ba Allah ba. Akwai wata ayar da Ubangiji mai girma ɗaukaka, addu'a can an kira wata ibada kamar yadda ya zo a cikin hadisai, an kira wata ibada a cikin aya. Sannan akwai wata ayar da aka kirawo addu'a da addini. Addu'a ɗin kanta fa an kirawo ta addini ce. Ubangiji ta'ala yake cewa wa du'uhu mukhlisina lahu dina, ku roƙe shi kuna masu tsarkake addu'a ga Allah. Addini a nan gurin ana nufin addu'a. Watan duk mutumin da yake yin addu'a, addini yake yi. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin da ashabu sunan suka fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa addu'a'u huwal ibada, addu'a'u huwal ibada. An ce babu wani lafazi daga cikin alfaz na shari'a wanda suka zo da wannan ma'anar idan ba addu'a ba. Wannan yayi daidai da abin da ya zo a cikin fiqihu na aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajju Arafa. Kaga in kai aikin haji baka yi Arfa ba, ba aikin haji. To ita ma addu'a sai aka ce addu'a'u huwal ibada, ba don komai ba, domin a fito maka da girman sha'anin addu'a, a fito maka da matsayin addu'a kamar yadda take a cikin wannan addini wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Wannan kuma zai nuna mana duk lokacin da za ka yi addu'a, wajibi ne i zamanto ka haɗa waɗannan ma'anar guda biyu, ibada, mas'ala, a maganarka, a aikinka, a itikadinka. In dai ka yadda addu'a ibada ce, in ka yadda addu'a addini ce, to babu yadda za a yi ka roƙi wani Allah abinda ko babu mai yinsa sai Allah. Babu yadda za a yi aikinka na addu'a ka kai wa wani Allah cikin abin da ba shi da iko a kansa. Misali, kamar yanzu wani ya ce yana neman haihuwa. Mun san ba wanda yake bada haihuwa sai wa? Sai Allah. Shine yake cewa ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Shine yake bada maza zir ko mata zalla, ko ya haɗa maza da mata, kuma in ya ga dama ya ce kai kuma ba za ka haihu ba kwata kwata, ko babu wanda ya sai ce sai an haihu din. Duk dabarar da za ka yi, wannan bai ci karo da idan kana neman haihuwa a ba hanyoyi a gano cewar kana da matsala ko baka da matsala.
In kana da matsala, matsalar wacce likita zai iya warkar da ita ne, sai a je a warkar da ita. A'a, matsalarka likita ba zai iya warkar da ita ba, shine abin da ake cewa da shi ukum. Mutum juya ne, ba yadda za ka yi, ko mace juya ce, ba yadda za yi ta haihu. To wanda ba zai haihu ba, ko kuma zai iya haihuwa din, amma maimakon ya bi hanyar da ake a haihu, sai a gaya masa ga wani mutum nan idan ya shafa cikinka ko cikin matarka za ta ɗauki ciki, za ta haihu. Kaga an san wannan ba aikinsa ba ne, ba zai iya ba. Allah kaɗai shine yake ba da haihuwa. Don haka addu'a in an tashi za a roƙa, ana roƙon Allah ne shi kaɗai. Duk mutumin da ya ɗauki roƙon da ake wa Allah i kai wa wani Allah cikin abin da ba mai iya yinsa sai Allah, an ce ya juyar da ibada zuwa ga wani Allah. Kuma juyar da ibada zuwa ga wani Allah shirka ne. Kuma a cikin shirkan ma babbar shirka ce wacce take fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Allah ya tsare mu. Malamai suka ce addu'a tana koya mutum haƙuri, kuma takan sa i gano ina i kamata i gudu ya fake. Duk inda i kamata ka gudu ka fake, in ba gurin Allah ka je ba, baka fake ba ko baka ɓuya ba. Sannan takan koya wa mutum ya zamanto ina da tafawidi, watan ina da mai da al'amu. Duk mutumin da ya ce Allah ba ni kaza, to ya fawwala wa Allah. In baka fawwala wa Allah ba za ka roƙe shi ba. Sannan tana koya wa mutum ya zamanto mai tawakkali ga Allah. Kuma wanda ya tawakkali ga Allah, Allah ya masa alƙawari, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Allah shine zai magance wa mutum damuwarsa. Yin addu'a ikan koya wa mutum gujewa kasala, yakan koya wa mutum abin da ake cewa da shi kashi, mutum ya zamanto ƙasashe, abin da zaka iya manka ki, shi ake cewa da shi al'ajazu. Sannan ibada takan sa mutum ya dinga ni'imtuwa da ni'imar munajati da Allah. Kuma wannan wani babi ne wanda yake mai faɗi, maganar munajati da Allah. Wanda ya iya munajati da Allah ta hanyar yin addu'a, in ya roƙi Allah ko ya ga biyan buƙatarsa ko bai ga biyan buƙatarsa ba, ikan ji daɗi. Wanda wannan shine yake sa mutum imaninsa ya ƙara ƙarfi, yaƙininsa da Allah ya kuma ƙara ƙarfi. Addu'a ɗin nan saboda matsayinta, duk mutumin da i daina roƙon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai tsane shi. In dai baka roƙon Allah, baka ɗaga hannu ka gaya wa Allah buƙatarka, Allah zai tsane ka. To in Allah ya tsani mutum, wa kuma zai so shi? Ba wanda zai so shi. Shi yasa zaka ga mutumin da ibar Allah, baya roƙon Allah, baya komawa ga Allah, wani sai je shiga kasuwa ita jafa'i, ko shiga wani ofishin wasu mutane ana aiki, ce shi ya rasa abin da yi, ya zagi sama ne, shi kama a kyatta masa a shana ikama, saboda masifa, saboda bai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah ba. Da ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah ba zai dinga jin kamar zai kama da wuta ba, saboda babu, ko saboda rashi, ko saboda damuwa, ko saboda shiga kunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk wanda baya roƙon Allah, Allah zai yi fushi da shi. Ibada ta addu'a babu ibada da tafi ta sauƙi. Ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, me wahalarsa? Aka ce dalilin da yasa aka ce ba ta da wahala kuma sauƙi gare ta, saboda ita ba a ce maka in ka tashi za ka yi addu'a sai ka je guri kaza ba. A duk inda kake Allah ina jinka, ina kallon ka, in ka roƙe shi zai amsa maka. Sannan ba a ce da kai sai a lokaci kaza ba. Kada wani ya ce bari in tara addu'o'i na sai watan azumi. Akwai wani wata a cikin watan Rajab, akwai wata sallah da ake da wata addu'a wacce aka ce kai ta tsiyarka shekarar guda, duk abin da ike ba daidai ba ka aikata. Saboda ita wannan addu'ar da za a baka ita, duk mutumin da bai kusan ma kama da wuta saboda zunubi ba, bai kamata ya yi ta ba. Sai a baka lasisi kai ta tsiya, kai ta tsiya, sai wannan ranar ta zo sai kai sallah raka'a biyu, ka karanta wasu ayoyi, kuma sai ka roƙi Allah, sai a ce an yafe maka. To kun ga asali dai hadisin da suke kafa hujja da shi hadisin ƙarya ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, in mun yadda ma ya inganta, to wa igaya maka lokacin da zaka jira sai ya zo zaka kai lokacin? Kaga mutum ya shiga cikin rudani. Mutumin da baka da tabbas zan iya tafiya yau ko gobe ko jibi, zan kai lokacin ba zan kai lokacin ba, ina kai ina jira ka ce sai lokaci kaza sannan zaka tuba. Sannan ko ba a ce da kai ba za ka yi addu'a ba sai ka shiga yanayi kaza. Mun san akwai lokacin ittirar, Lokacin da mutum ya shiga cikin damuwa, wannan lokaci ne wanda in kai addu'a ana amsa maka. Amma kakka yadda ka roƙi Allah, ka bar roƙon Allah har sai ka shiga cikin damuwa. Shi sa annabi yake cewa da mu, ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Kai ƙoƙarin ka san Allah, ka gyara alaƙarka da shi lokacin da baka da wata matsala. Da ka shiga matsala, sai Allah ya kawo maka taimako tun kafin ma ka ɗaga hannunka. Shi sa aka ce addu'a tana da sauƙin gaske. Kun ga ana yin ta da daddare, ana yin ta da rana, ana yin ta a cikin teku, ana yin ta a wajen teku. In ka hau jirgin sama za ka iya addu'a, in kana halin tafiya za ka iya addu'a, in kana zaman gida za ka iya addu'a, in kai mai kuɗi ne ana buƙatar kai addu'a, in kai talaka ne ana buƙatar kai addu'a, in kai mai mulki ne kana buƙatar addu'a, in mulkarka ake kana buƙatar addu'a, in lafiya ka kalau kana buƙatar addu'a, idan baka da lafiya kana buƙatar addu'a, a ɓoye kana buƙatar addu'a, a fili kana buƙatar addu'a. Shi sa malamai suke cewa sirrin da ke tsakanin bayi da ubangijinsu shine addu'a. Roƙon Allah, lizimtar addu'a kamar riko da sababin ɗaukewar bala'i ne da masifa. Sababi ne na tunkuɗe tsiya da fatara da tashin hankali da matsaloli. Shi sa Ubangiji mai girma ɗaukaka ya gaya wa Annabi Ibrahim alaihi salam da yake hikayar maganar da Annabi Ibrahim yake cewa, wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiyan. Ina roƙar Ubangiji na kuma ina da tabbaci asa, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, duk inda ta zo a cikin Alkur'ani tana nufin at-tahaqquq, tana nufin abin ya samu, watan ba tana nufin zai yiwu a samu ko ba za a samu ba. Annabi Ibrahim ya ce ina roƙar Ubangiji na kuma ina da tabbacin ba zan zamanto wanda zai zama bai rabauta da amsawar ubangijinsa ba. Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiyan, watan kada na roki Allah kuma Allah ya ki kulawa da ni, Allah ya ki kallo na. Ina da tabbacin cewar Allah zai kalle ni kuma zai dube ni. Ku duba Annabi Zakariya alaihi salam, shi ma yake cewa walam akun bi du'aika rabbi shaqiyan. Yadda ka amsa wa kowa, ni ma zaka amsa min ya Allah. Bala'i nawa ne Allah itun kuɗe wa bayinsa ta hanyar addu'a? Kunci nawa aka shiga Allah ya fitar da bayinsa daga cikin wannan addu'ar, daga wannan kuncin ta hanyar addu'a? Matsala guda nawa ce aka shiga aka fita daga cikin matsalar ta hanyar addu'a? Laifi nawa aka yi wa Allah, aka yi addu'a, aka roƙe shi ya ce ya yafe? Shi sa aka ce addu'a ita ce ganuwa, katanga, ita ce wani hirzi wanda mutum zai samu kariya daga shaidan. Sannan kamar garkuwa ce wacce ake kariya da ita a wajen yaƙi, domin ka a kawo maka suka, ka a kawo maka sara, ko kuma kada harbi ya zo jikinka. Duk mutumin da yake yin addu'a zai samu wannan kariya ɗin. Daga cikin abin da malamai suka kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya ce in ka zo kwanciya bacci, daga cikin addu'o'in da ake ana karanta Ayatul Kursi. Haka ne? To sai suka ce Annabi ya faɗa a dunkule, amma duk mutumin da i karanta Ayatul Kursi in zai kwanta, kun ga ina neman tsari ne daga minal jinnati wan nas. Allah ya bashi kariya daga aljanu, ya bashi kariya daga mutane. To su aljanu, in ka karanta Ayatul Kursi in zaka kwanta, ka samu layar zana, ba su ganka ba. Kuma in sun ganka ma, an ce za su ga kamar an maka wani gida ne na gilas wanda ko ba zai fasu ba. Su ta leƙa ka, su ta shawagi a kanka, ba za su iya taɓa ka ba, za su iya maka komai ba, har sai garin Allah ya waye. Mutum ya samu hirzi daga shaidani. To haka na addu'a takan zama mutum hirzi, sannan takan zama wa mutum kariya, kamar yadda mutumin da baya son ruwa ya taɓa shi, ko mutumin da baya son wani abu ya raɓe shi, irin da yadda muke kulle gidajenmu. An ce mana yanzu wasu saboda tsoro hasif ake musu, irin na ajiye kuɗi ɗin nan, shi ko mutane ake ajiyewa. Mutum ya shiga duk abin da zai yayi dabara, duk an kewaye gidansa da waya, an jona mata wuta, ga mai gadi, ga kare ko, sannan kuma ya shiga cikin gida. In ya tashi ma ɗakinsa ba yadda a rufe kwano a sa katako, zubi ake yi. Sannan in ya shiga tukuna sai an sa masa sif ɗin, sai ya shiga ya kulle kansa. Allah ya kiyaye, in wata matsala ta faru, ta ya zai fito? To in kana yin addu'a, sai Allah ya baka kwanciyar hankali, ya hana maƙiyin ya hauro, Sannan kuma ya baka nutsuwa da ba za ka ji tsoro ba. In ko baka yin addu'a, shikenan sai ka rasa inda za ka yi, sai ya zamanto dabararka da mukullinka da wane ne shine. Shi yasa ake ta samun tsautsayi, saboda tashin hankali da muke ciki da kuma nisa da muka yi da addu'a, har muka zamanto mun samu dha'ful yaqini billah. Ba mu da ƙarfin yaƙini tsakanin mu da Allah. Sai gobara ta kama a gidan mutum, Allah ya kiyaye, a rasa yadda za a fito da shi, sai su ƙone kurmus. Ana samun irin wannan. Amma idan mutum yana yin addu'a, sai Allah ya hana wanda za su zo su cuce ka, sai su kasa zuwa. Lokacin muna Madina, kun san su Sheikh Dr. Tukur suna gaba da mu a Jami'atul Islamiyya, yayin mu ne, ya girme mu a jami'a da wajen shekara 3. Sai da suka shekara 3 sun gama morewa sun tafi, sannan sun kusan tafiya, sannan muka zo. To akwai wani abokinmu ina maka, ba shi da takarda ko ta tsire, amma kullum zai fito sai addu'ar manzon Allah, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, sai ya sa kai ai ta kame, amma ba za a kama shi ba. Sai ran nan ya manta. Kuma abin da ya faru ya shafe ni. Mun turo iyalinmu Maka, za su zo su yi aikin haji. Ana zuwa Maka, ni matata sai ta yi, ina can kuma ana yin jarraba, ba da ikon na taho. Sau da kun ga shi zai saya min rago, shi zai waye, kuma dole sai ya je mayanka. Ba a siyo rago a kawo gida irin yadda muke yi. In ka yanka rago a ga jini, sai a ce jinin me wannan, sai a tuhumce ka. Sau da haka sai ya tafi mayanka. Ina zuwa mayanka, sai yan kame suka kewaye mayanka, sai ya ɗare kan wani dutse, duk ya taka kaya, malam, ya sha wahala. Suka ce ka sauko, suka tsaya sai da igama wahalarsa, suka ce in za a wuni ana wallahi sai ka sauko. Sai ya sauko, ya haƙura, ya fawwala wa Allah, ya ce na sauko. Da ya sauko, suka ga kamar sa irin ɗalibin ilimi ne ko mutum ne mai addini, mai shiga ta kamala da wane ne. Sai shi shugabansu ya kirawo shi, ya ce ku fito min da shi. Aka fito da shi daga cikin kejin da aka saka shi. Ya ce tsakaninka da Allah, kai ɗalibin ilimi ne? Ya ce wallahi ɗalibi ne, a harami ma nake karatu. Ya ce amma ba ka da takarda? Ya ce ko ta tsire. Sai ce to amma tambaye ka, addu'ar da manzon Allah yake in zai fito daga gida, yau ka yi ta? Yi shiru. Wannan fa ni ya faru, ɗalibin wanda abin ya faru a kansa shi yake gaya mun, tunda abin aiki na yi tafi. Sai ce ka yi addu'a da annabi yake yi in zai fito daga gida? Yi shiru. Sai ce gaskiya ban yi ba. Ice shi sa na kama ka, da ka yi na tabbatar da Allah ba zai ɗora ma kanka ba. Amma ka kiyaye gaba, duk sanda zaka fitowa, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, tafiyarka. Aka sallame shi. To akwai irin wannan da yawa wanda zaka ga mutum in kai addu'a sai Allah ya tsare ka, in ba kai addu'a ba sai Allah ya baka da dabararka. Kuma ni na taɓa ganin wannan. Mun shigo mota, asali mu da yake ba ma'aikata ba, ɗalibai ne, ana rubuta mana hatta a jikin bizan mu bai halatta mai aiki ba. To akwai wani abokin karatuna, gidanmu ɗaya da shi, amma ba kos ɗaya muke ba. Ni na ɓangaren Ƙur'ani, shi yana ɓangaren shari'a. Bai rabe ne. Muka haɗa gida ɗaya da shi, muna zaune kowa da iyalinsa. Yana da wani ɗan uwansa da yake aiki a embassy, konsuliya kenan a Jidda. Sai suka zo wani aiki Madina, motarsa ta lalace, sai ya batta. Da aka gyara sai ya waya, ice in za ku taho umra, ku taho mana da motar mu Maka, sai ku ban mana ita ma zo mu ɗauka. Kakaran banin ɗalibi, tunda ya ga yana da lasisi na tukin mota kuma yana da mota a can. Sai ya gaya mu, ya ce za ka je umra? Na ce za ni. Muka hau, ga motar banza ta samu, za mu tafi. Muna zuwa inda ake cikin, kawai sai aka ce mu kawo takardunmu. Na nuna ni ɗalibi ne, shi ma wannan ɗalibi ne. Sai ce na ka samu wannan motar? Sai ce motar embassy ce, wana ne yake aiki. Cewa ai saka kai ma'aikacin embassy ne. Kawai sai suka tsare mu. To ni ina ganin su, kafin mu tsaya gurin sai ni ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Abinda na faɗa kenan. Da muka zo sai aka sa shi a sel, ni sai aka banna a waje. Kun ga Allah ya karɓa addu'a ta. Sai aka ce lokacin magariba yayi, limamin su baya nan. Sai aka ce kai dan jami'a ne, yi mana sallah. Da ne sallah sai aka ce mun sake ka, ka je ka nemo wanda zai fitar da wannan. Ni na je na kai labari jami'a, na faɗa, na ce ga wani nan, ga kaza, ga kaza, ga kaza, a san yadda za a zo a fitar da shi. Kun ga tasirin addu'a. Kuma ire-iren waɗannan abubuwa ɗin, kowa a cikin waƙi'insa zai san akwai wata matsala da Allah ya tunkuɗe masa sakamakon addu'a.
Akwai matsaloli da yawa da za ka yi. Wallahi ni ina daga cikin mutanen da game da addu'a gano ne ba jiyau ba. Tun lokacin da muke karatu a Sudan, duk sanda muka yi ɗawafi, a cikin ɗawafi in mun zo multazam nakan ce, ya Allah, kar ka sa wannan ɗawafin shine na ƙarshe a wannan gurin, ka sa in ƙara dawowa. Tun daga sanda muka gama jami'atul islamiyya har zuwa yau, shekara ɗaya ne fashin zuwa aikin haji. Kuma duk sanda na je sai na roƙa, sai ya maimaita min. Wani bawan Allah ne na karanta daga cikin magabata, sai da yi aikin haji 41. Duk shekara in ya je, a ƙarshe sai ya ce, Allah, baɗi ma ka sa in dawo. Sai Allah ya dawo da shi. Da i 41 a na ƙarshe ɗin ya yi haka, sai ce, kai, da kunya fan ƙara roƙon Allah. Sai ya sauke hannunsa, yana dawowa ya mutu, bai koma ba. To shi sa ake son mutum ya yi ƙoƙarin ya zamanto ya ƙulla ƙawance da addu'a. Kuma addu'ar da zaka ƙulla ƙawance da ita, irin addu'ar da manzon Allah ya koya, ba irin addu'ar da baka san ma'anarta ba, baka san abin da take nufi ba. Allah Maɗaukakin sarki ba yaran da baya ji, shi ya halicci yaran da masu yaran. Saboda haka in kana da buƙata, roƙi Allah da bukatarka. Akwai guraren da ba a yin addu'a da yaranka, sai dai kai da yaran da manzon Allah ya koya. Duk gurin da aka ce a cikin sallah ga abin da ake faɗa, to sai ka faɗi irin na annabin. In kuma kana da wata buƙatar ka daban, to sai ka faɗi na annabin, in ya so sannan sai ka faɗi naka. Saboda haka wannan yana nuna mana irin yadda Allah yake ɗaga darajar mutane, Allah yake kai waɗanda ba su isa ba, ba kowan kowa ba, Allah ya kai su wani matsayi sakamakon addu'a. Mu mun ga wannan a wannan ƙasar. Mutane nawa ne zaka ga wani faci yake yi, shine sana'arsa. Ba wai sana'a ce mara kyau ba, sana'a ce, in mutum ya kyautata ta sai Allah ya ɗaga shi. Amma sai a yi masa addu'a ko itewa kansa addu'a, sai Allah ya kai shi matsayin dan an tambaye shi an ce ya taɓa faci, sai ya ce bai taɓa ba. Kuma daga cikin abubuwan da malamai suke kawo na cewa in ka haɗa dangantaka da addu'a, ko mahaukaci ne kai, sai Allah ya karɓa addu'arka. An ce akwai mahaukacin da ya dinga a sujjada haka kawai ya kyalla ya ga 'yar sarki, ita yake so. Kaga ba yadda za a yi sarki ya bawa mahaukaci yarsa, amma kawai sai ya dinga zuwa a sujjada, duk sanda ya sai ce, Allah ka aura min 'yar sarki, Allah ka aura min 'yar sarki. Tun yana yi a hankali har ya dinga fitowa da ƙarfi. Wata rana sarki ya zo sallah, sai ya ji a bayansa ana wannan addu'ar da yaran kuma da yake ji. Sai ce, a to min da mutumin nan. Aka kamo shi, aka zo da shi gidan sarki. Kana mahaukaci kake neman ya sarki? Yake cewa, ai ba sarki na gaya ba, Allah na gayawa, kuma zai iya bani. Sarkin ya ce a bashi. Aka ɗaura musu aure da ita. Tunda Allah ya yi ba matarsa ba ce ko ba kufi'insa ba ce, ba ta cancance shi ba, amma ya roƙi Allah kuma Allah yana son ya bashi. Aka ɗaura aure, ana kai ta ya mutu, ko tarewa ba a yi ba. Allah ya amsa. So da haka wannan yana nan da yawa a cikin magabata, abubuwa na addu'a. Kai, akwai Imamu Suyuti a cikin Khawasul Qur'an ya kawo mutumin da makocinsa ne ya takura masa, ya rasa yadda zai yi da shi, kuma shi ya ma rasa yadda zai yi addu'a saboda cutar da makocin yake masa. Ba zai iya karanta Qur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshe ba, ballantana ita da karatun Alqur'ani. Kun san in kai khatama ta Alqur'ani, Allah yana karɓa addu'a. Kawai sai ya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ya gama. Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam mim, ya gama Ali Imran. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, zuwa ƙarshen aya, ya gama wannan. Ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard waja'ala dhulumati wan nur. Haka ya dinga aya ɗai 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 ike yi har ya zo Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu bi rabbin nas. Ice Allah, makocin nan na kai min maganin sa. Ana yin as-salatu sai ji an fasa kuka a gidan makocin. Me ya faru? Aka ce ya faɗo daga bene ya kare, ya cuci makocinsa, ya yi masa addu'a, kafarsa ta kare. Amma fa ba laƙani nake baku ba. Yawa, kada wani mutum wani ya baka wuce ka ce ni ma bari in je in ɗauko aya ɗaya ɗaya in je in karanta, shi ma ya faɗo ya karye. To shi Allah Maɗaukakin sarki so yake in zaka roƙe shi ka yi da gaske, da kayi sai ya amsa maka. Wannan game da haƙiƙanin abin da ake nufi da addu'a da ko matsayin addu'a. Sai sharuɗan addu'a da ladubban addu'a suna da yawan gaske, amma saboda dan ya zamanto mun kai ga abin da nake so mu kai gare shi ga baki ɗaya, zan bi su ko da sauri da sauri ne. Duk lokacin da za ka yi wannan ibadar mai matsayi mai kima, ana son ka cika waɗannan sharuɗa.
Kuma ka kiyaye waɗannan adab ɗin, wanda adab ɗin nan gabaki ɗayansu mafiya mahimmanci daga cikinsu an same su ne a cikin ayoyi guda biyu wanda suka zo a cikin Suratul A'raf. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kun ga ud'u rabbakum tadarruan, in za ka roƙi Allah ka roƙe shi kana mai ƙasƙantar da kai, watan kakkai nuna alamar rashin ladabi. In za ka roƙi Allah ka nuna alamar akwai nuna ƙasƙantar da kai gabansa, wa khufiya, sannan ko ba sai ka yi ta ɗaga muryarka ba, ka yi ƙasa-ƙasa. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ƙetare iyaka a cikin addu'a. In ka roƙi wani Allah ka ƙetare iyaka. Idan ka roƙi abin da ba mai yiwuwa ba ne, ka yi ta'addanci a cikin addu'a. Wani ya ce ni abin da nake so Allah kar ka banna na mutu, kaga ya roƙi mustahili, to ya yi ta'addanci a cikin addu'a. Ko kuma ka ce abin da kake so Allah duk unguwarku Allah ya tsiyata su, kai kaɗai kake son ka zama mai kuɗi, ka yi ta'addanci a cikin addu'a. Domin ita wadata ko samu rahama ce ta Ubangiji, kuma ya ce rahmati wasi'at kulla shay'in, babu wanda rahamar Ubangiji ba za ta tarar da shi ba. Shi yasa ya ce Ar-Rahman Ar-Rahim, dan ya gaya maka da mutumin kirki da mutumin banza da mumini da kafiri duka rahamaniyar Ubangiji takan game su. Wane lokaci ne ba a samunta? Sai ga masu tauhidi a lahira ne kaɗai. Amma a nan duniya rahamar Ubangiji kowa ina samunta. Sai ka ga wani ma mutumin kirkin bai samu abin da wanda ba mutumin kirki ba ya samu fiye da nasa. Saboda haka kun ga an faɗi wannan guda biyu, at-tadarru, sannan a yi ta khufiya, sannan kada a yi ta'addanci a cikinta. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan, ku roki Allah kuna cike da jin tsoron Allah, wa tama'an, kuna masu kwaɗayi a gurin Allah. Ba a san mutum ya zamanto tsamma a gurin mutane, so ake kwaɗayin ka ya zamanto gurin Allah, amma na mutane ga baki ɗayansu ya zamanto ta taraffa. Kaka kalla abin hannun mutane, in kana so je ka gaya wa rabbun nas, sai mutane ko suna so ko ba sa so sai su kawo. Amma ka tafi gurinsu sai su ki, amma kafin ka je gurinsu gaya wa Allah. Wani ɗalibi yake gaya min ya gama karatu, abokansa suna ta zuwa suna samun aiki, amma shi ba shi da kafar da zai kama. Sai ya zauna ya dinga kiyamun laili, sai da ya sati 2 yana kiyamun laili kullum da daddare a cikin sujjada sai yake cewa Allah aikin nan ka bani mai kyau mai amfani. Kawai sai ya zuba takardunsa a cikin brown envelope, kawai sai ya tafi wani office, ya ce ina son ga yallaɓai. Aka ce wai turo ka? Ice ba wanda ya turo ni. Ka zo da takarda? Ya ce ban zo da ita ba. To kai dan waye? Ce ni ba dan kowa bane. Masinja dai ko sakatare i gaji da tambaya sai je gaya masa. Wani yaro ne wallahi irin yaran nan ne kawai, ni ban san ma daga ina aiki. Ya ce to ya shigo mana. Ya shigo, yallaɓai na gajiya ba gajiya, ya aiki? Na gama makaranta ne kuma na samu labarin ana ɗaukan aiki, kuma an ce kana da ikon ka sa a ɗauke ni, shine na ce bari in dogara ga Allah in zo gurinka ko Allah zai sa zan samu. Yace kawo takardunka. An ce sunansa shine na farko. Kun ga Allah ya bashi aiki, kuma sai Allah ya bashi rashin tsoro, Allah ya bashi jarumtaka na izo i tambaya. Inda bai zo ya tambaya ba lalle ba ne ya samu wannan addu'ar da i, sai Allah ya bashi wannan ƙarfin zuciyar. To daga cikin sharuɗan na addu'a na farko tukuna ana son ka zamanto muwahhidi, ka zamanto kana da tauhidi. Duk wani abu sunansa shirka ba kai bashi, babu rara gefe, kawai ka tafi gurin Allah kai tsaye. Domin yana daga cikin sharaɗan amsa addu'a ka amsa kiran Ubangijinka ta hanyar yi masa biyayya, ta hanyar kaɗaita shi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi. Sharadi guda biyu, falyastajibu li wa liyu'minu bi, su amsa min nawa kiran shine su bauta min ni kaɗai ba shirka, wal yu'minu bi, sannan su yi imani da ni, watan su zamanto masu tauhidi, masu da'a ga Ubangiji, sai Allah ya amsa musu. Sharaɗi na farko kenan, ladabi na farko. Na biyu, addu'ar da za ka yi ya zamanto addu'a ce wacce an yadda a yi ta.
Kakka ɗauko ta addu'a. Kun san akwai addu'o'i da ake, akwai ta baru uwa uba. Kun san ta? Baru uwa uba. Akwai Ummu Musa. Ita in ka zo littafin ma ba za ka iya karanta ba, kawai sai a rufa maka shi, kawai sai ka rataya. Ita ce za ka yi ta ganin ɗalasamai a cikinta, kaga an yi wani abu kamar kunama. Akwai suna cewa da shi sakandami, da sunayen aljanu da sunayen waye da wasu shirme iri-iri da ake yi. Ita baru uwa uba ita ake cewa da ita tangaza tangaza. Saboda haka ba ruwanka da wata baru uwa uba, ba wata Ummu Musa. Addu'a sunanta Ummu Musa babu. Ko ni ya zo ya ce da kai ga hatimin Annabi Yusuf, in kana son farin jini kamar Annabi Yusuf, irin yadda 'yan mata suka feffere hannunsu, in kai ma kai haka za su lashe ka, sai a baka shi. Kun san ana yi, akwai kuma wacce ake a zobe. Za ga akwai wasu hatimai da ake yin su a cikin zobe. Da yawa mutanenmu wanda ba su da ilimi sai a ba su a ce wannan hatim matuƙar yana hannunka ka dinga yi kenan, ba za ka sauka ba. Idan Allah ko na ba za a ce ka dinga yi ba za ka sauka ba. In mulki ne shekara nawa ake yi a Najeriya? 8 ko? In kai shekara 8 ba, kuma in aka ce ka dinga yi, kaddara ma kai dan majalisa ne na tarayya ko kana can senate ko kana rep, kaga su ne za ka yi ta yi. Muna da wannan yaran a Kano, a ce dinga yi ba karewa. To in ka dinga yi ka dinga yi za ka tsufa, in ko baka tsufa za ka mutu. To ai kaga baka dinga yi ba. To saboda haka kada wani ya zo ya baka irin wannan. Ana son addu'ar da zaka yi ta zamanto addu'a ce mashru'a, tana da mahalli, tana da gurbi a addinin Allah, sai a baka ita. Kada wani ya ce da kai kana neman abu kaza sai an binne kura, sai an binne jaki, sai an binne kaza da ranta, sai an yi kaza. Duk wanda ya fara gaya maka sai an yi kaza, sai an yi kaza, to ka ɗauka akwai matsala. Wanda zai ce da kai za a yi maka addu'a bi asma'illahi, da sunayen Ubangiji, to wannan wani abu ne mai sauƙi. Kan ga tawassuli ake yi kenan, ba wata dabara ba. Sannan na uku, ka dinga jin cewar wanda ike karɓa addu'a ike amsa ta, mai iko wajen karɓa addu'a shine Allah, shi yake kawo amfani, shi yake tunkuɗe cuta. Na huɗu, a cikin addu'a kai zamanto akwai ikhlasi, akwai mutaba'a. Waɗannan suna yake cewa da su arkanul amal. Duk aikin da zaka yi in bai cika waɗannan rukunai guda biyu ba ruwan Allah da shi. Al-ikhlas wal mutaba'a, dan Allah sannan kuma da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin wannan aikin. Sannan na biyar, ya zamanto kulliyar ka sanda zaka yi addu'ar ka fuskanci Allah. Sanda zaka yi addu'ar Allah zaka fuskanta. Kaga kenan akwai buƙatar ka kalli gabas. In ma ba kalli gabas ba ko ina kake, amma dai ka san tunda an ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk ma inda kake kallo in ka roki Allah, Allah ina ji. Wannan shine na biyar. Na shida, abin da kake ci ya zamanto halal, kayan da kake sawa su zamanto na halal, gidan da kake zaune ya zamanto na halal, sana'a ka ya zamanto ta halal. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa thumma zakara rajula yutilu safara yamuddu yadayhi ila sama ya rab ya rab wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu la. Ya ci haram, ya sa haram, ya hau haram, ya gina haram, ya yi wane ne, ta ya Allah zai amsa masa? So saboda haka ana son mutum ya Sa'ad ibn Abi Waqqas sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya ce ya Rasulullah, ni abin da nake so ka bani, abin da zan yi da na ce Allah yi, take Allah yi abin. Allah yana son Allah ya dinga amsa addu'arsa. Sai Annabi ya ce da shi to ka dinga cin halal. In dai abincin da zaka ci halal ne, Allah zai amsa addu'arka. Aka ce Sa'ad haka ya kiyaye wannan ka'idar, sai da ta kasance Sa'ad ibn Abi Waqqas ko rigima aka yi da shi, da an ga ya motsa, yana motsa bakinsa, sai a zo a rufe bakinsa don Allah kada ya ce wani abu. Akwai matar da ta yi masa sharri. Kun san ba tun yanzu ake sharri ba, zamanin sahabbai. Ku duba Sa'ad ibn Abi Waqqas, ku duba matsayinsa a gurin manzon Allah. Amma wata ta yi masa sharri, ta ce ya ci iyakar gonarta, ya cinye mata iyakar gona. Ice ni bayan na san abin da manzon Allah ya faɗa game da cin iyaka, ki ce na ci iyaka. Ya Allah, in ta yi haka ne don ta tozarta ni ko don ta wulaƙanta ni, Allah ka makantar da ita, ka kashe ta a gonar. Sai ta makance kuwa.
Ta zo tana yawo a gonar, ta faɗa rijiya a cikin gonar ta mutu. Kun ga ya zama mujabud da'awa. To kada wani ya ce da mu ya Sa'ad zai mata baka addu'a. Wanda aka zalunce shi in yi baka addu'a ba laifi. Akwai mutumin da shi ma yi masa wannan, yi masa wata baka addu'a, ya ta yawo a kasuwa, ya ce Allah ya sa ya jima a duniya kuma Allah ya gama shi da fitinar zamani. Sai da ya tsufa ya furfure, ya tsufa har yaron kwafa, amma yan mata sun to sai ya lallabo bayan su sai musu cakulkulu. In an ce haba dattijo, sai ya ce da wata Sa'ad, baka addu'a Sa'ad ce ta kama ni. To daga cikin ladubban addu'a da sharaɗin addu'a, kada ka yi wa kanka bakar addu'a. Kakka yi wa kanka bakar addu'a. Irin kun san akwai irin wanda zai ce wannan kuma al'adar mu ce Hausawa, sai mutum ya ce in ba abu kaza ba ne Allah ya hana shi cin yau da na gobe. Kun ga yi wa kai bakar addu'a ce. Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Haka mushrikai suka ce. Me kun su ce in Qur'anin nan da ka zo da shi gaskiya ne daga wajen Allah ike, Allah ka shirye mu. Sai suka ce in gaskiya ne Allah ya musu ruwan duwatsu na wuta. To an hana mutum yayi wannan, ko ka ce kada Allah isa ya tsallaka nan in ba abu kaza, wai rantsuwa fa ike dan a yadda da shi, sai ya kansa bakar addu'a. An hana wannan, baya daga cikin ladabin addu'a. Kar ka yadda kai kanka bakar addu'a domin kana son ko a yadda da kai ko a gamsu da abin da ka faɗa. Daga ciki akwai mutum ya zamanto mai biyayya ga iyayensa. Duk mutumin da yake saba wa uwa ko uba, Allah baya karɓa addu'arsa. Sannan duk mutumin da ya katse zumuncinsa, shi ma Allah baya karɓa addu'arsa. In ko da kana da wannan matsalar, in kana son kai addu'a Allah ya karɓe ta kamar yankan wuka, je ku yi sulhu. Da can iyayenka ka watsar da su, je ka kyautata musu, ka ba su haƙuri, ka ɗan kai wani ɗan hasafi. Wasu ƴan uwanka ne, ka je ka gaishe su, wallahi da jima ba a ganin ka, wallahi tallahi abubuwa ne suka yawa, shine ma na zo har da lemo da ayaba. Ka ajiye musu, ai sulhu, sai ka zo ka gaya wa Allah buƙatarka, sai Allah ya biya maka. Sannan daga cikin ladubba da sharuɗan addu'a, ba a san mutum ya gaggawa ya ce na roƙa na roƙa amma har yau ba a amsa ba. Ba yi wa Allah haka. Kuma kakka ce na roƙa yanzu nake so a amsa mun. Ba yi wa Allah haka. Kai ma a gidanka kana da mata, ba duk abin da tambaye kake bayarwa take ba. Ballantana kuma Allah wanda yake shine fa'alul lima yurid. Kalmar fa'alul lima yurid, Hausawa suna fassara ta, malamanmu na soro sukan fassara ta da wandara. In an ce fa'alul lima yurid, kamar inda ake cewa hadari sa gabanka inda kake so. Babu wanda ya isa ya ce da Allah nan yake so a yi ko abu kaza yake so a yi. Ba a yi wa Allah haka. Yakan amsa in ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, kuma ga wanda i ga dama. Saboda haka ba a yi. Sannan baka cewa nayi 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 shiru kamar an shuka dusa. Kakkaɗe bai haso kenan. La taqnatu min rahmatillah. Ya ibadil ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Kada mutum ya ɗebe haso daga rahamar Ubangiji. Daga cikin ladubba da sharaɗin addu'a, a buɗe ta da yabo da fadanci da kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wani zai ce, to ya zan yi kirari ga Allah? Tunda ai da Larabci ake yi ko? To da Hausa baka san yadda zaka yi wa Allah kirari ba? Malamai suka ce in baka san kalmomin da zaka yi amfani da su ba, domin kada kai kuskure, karanta Fatiha kawai. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshen ta, kai wa Annabi salati, ka roki Allah, ka yi wa Allah kirari da Fatiha. Domin alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duk kirari ne. To in kai wa Allah wannan, Allah ina son ai masa kirari, Allah ina son ai masa fadanci idan kana neman abu a gurinsa. Sannan sai ka hada da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin ladubba da sharuɗa na addu'a. Akwai mutumin da ya zo zai roƙi Allah, kawai kai tsaye i faɗa, ba kirari, babu salati ga Annabi. Sai Annabi ya ce wannan yayi gaggawa. Wato duk wanda ya zo ya ce Allah ba ni kaza, yayi gaggawa. A fara yin shimfiɗa tukuna. Yanzu in kana son wani ya baka wani abu, in ka zo rara gefen da ake yana da yawa.
Wallahi ka san garin ne, abubuwa da sun zama yadda suka zama, kuma aikin ma da ake dai haka dai ake ta ƙara haƙuri, kuma ga iyali sun yawa, ga lokacin makaranta ya yi, za a biya kuɗin makaranta, za a yi, sai ka yi ta kewaye kewaye sannan ka zo ka ce kuma to sai na ga dai ya dace a cikin abokai da aminai in zo gurinka, saboda tunda dai alaƙan mu daman ga yadda take, sannan sai ka faɗa abin da kake so. To ɗan adam ma ka ne masa haka, ballantana Ubangijinka. Baka ji kunyar yi wa mutum ba sai Allah. Ana son a yi wa Annabi salati a farko. Wasu malaman ma sun ce har a tsakiya an kai rabin addu'ar ka ƙara yi masa salati, sannan an zo ƙarshen addu'a a kulle da salati. Mabuɗinta alhamdu wassana wassala, sannan marufinta shine salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin ladubban da ake so mutum ya ladabtu da su da kuma sharuɗan da ake so mutum ya cika, ya sakankance a zuciyarsa cewar Allah shine yake amsawa, shi yake bayarwa a lokacin da ya ga dama. To sai maganar tawassuli. Kada ka yi addu'a ba tawassuli. Amma tawassuli kun san kala biyu ne: akwai at-tawassulul mashru', akwai at-tawassulul mamnu. Tawassuli shine tsani, kamun kafa, biye-biye. To shi Allah maɗaukakin sarki baya son a yi biye-biye ta kan wasu mutane. In za ka roƙi Allah, in za ka yi masa wannan tsanantuwar da kamun kafa, to kai kamun kafa da aikinka na kirki, kai kamun kafa da ibadar da kake yi, ko kuma kai kamun kafa da sunayen Allah ko siffofin Allah. Wannan shine abin da ake cewa da shi tawassuli. Kada wani ya zo ya ce, Allah muna kamun kafa da malam Sheikh Limam masallacin Almanar saboda matsayinsa. To kaga ba za a yi wannan ba. Ba a yi. Abin da ake yi, ana kamun kafa ne da sunayen Allah da siffofin Allah da ayyuka Allah. Saboda azumin da muke yi na Litinin da Alhamis, Allah ka biya mana buƙatar mu. Allah, saboda azumin Ramadana da muka yi, Allah ka biya mana buƙata. Allah, saboda wannan sallar da muka yi ta magariba, kun ga ibada ce, aiki ne kuma wanda Allah ya sa a yi, sai ka roki Allah, sai Allah ya biya maka bukatarka. Sannan a ƙarshe a wannan ɗin na wannan ladabi da shi sharuɗa na addu'a, an ce ana son ka zaɓi wani suna na Allah wanda ya dace da buƙatarka, sai ka cike da shi. Misali, wadata kake nema, Allah ka bani wadata, Allah ka bani wadata, ya ganiyu, ka haɗa da wannan. Allah ka yi min rahama, ya Rahmanu ya Rahim. Allah ka yi min gafara, ya Ghafur. Allah ka yi min rahama, ya waye, sai ka kira wani suna na Allah, sai ya zamanto ka cike da shi. Sai maganar tsarki. In mutum zai addu'a, ana son ya yi ta lokacin da yake cikin tsafta. Kuma wannan wani lakani ne mai tsada. In za ka yi addu'a, ya zamanto ka yi wanka, ka yi alwala, ka fesa turare. Kuma gaba ɗalibai an ce shi maganin cin jarabawa ne. In ka zamanto baka wanka, baka cin jarabawa sosai, saboda basirar ka toshewa take yi. Idan ka je ɗakin jaraba, ka yi wanka, ka fesa turare, kanka idea ta fi zuwa. Amma ka zauna kana tsami, sai abin da za ka iya kawo halatto da shi a cikin minti 10, sai kai minti 30 kana kallon fanka, ya kasa zuwa. So ana duk da dai wannan wani abu ne daban, shi kuma wani babi ne daban, magana da suke magana akan infitahu zihin, maganar budewar ƙwaƙwalwa da waye, shi kuma wani abu ne daban, akwai maganganun da malamai suke yi a kansa. To amma dai ana son mutum ya zamanto tahirun min al ahdathi wal akhbath. Ba kai fitsari ba, ba kai bayan gida ba. In mace ce ba mai al'ada ba, tana cikin tsarki. In mace mai al'ada ce, in ta yi addu'a ko tana cikin wannan al'ada, Allah yana karɓa addu'a ta, amma ko ba kamar lokacin da take cikin tsarki ba. Saboda haka mutum kada ya zauna kicin kicin. Daga cikin adab da shurut, ana son hatta bakinka ya zamanto an yi asuwaki. In ma ba asuwaki, a samu wannan mayukan goge baki ɗin nan na zamani a goge. Kada mutum ya zo yana yin addu'a wani irin bashi yana fitowa. Shi sa da yawa muke gaya mutane, zuwa gurin boka Allah baya karɓa addu'a. Duk sanda ka je gurin boka kaga an biya maka buƙata, daman ko ba a je ba za a biya. Kawai wayo ne, arashi aka samu. Akan samu wani abu da ake cewa da shi a mufaraka, arashi. Kawai ka je an dace, amma babu yadda za a yi boka wanda baya kallon gabas, baya tsarki, baya wanka, ga ɗoyi ga wari a gurinsa, ka ce wai mala'ikun rahama suna wannan gurin.
Saboda ka addu'a ka in ka je, abin da ka faɗa dai ka faɗa masa ne. Na farko ka yi shirka da Allah, sai ka dawo an ce sai ka kwan 40 ba a karɓi sallar ka ba. Duk wanda ya gurin wani boka ya gasganta shi cikin abin da ya gaya masa, sai ka kwan 40 ba a karɓi sallar ka ba. Saboda haka mutum ya zamanto inda zai yi addu'a akwai tsafta. Shi sa ake nufatar masallatai, saboda masallaci mazinna ne na tsafta. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni kamar yadda ya zo a cikin sahihiyar ruwaya cewar a gina masallatai, a tsaftace masallatai, sannan a sanya musu turare. Kuma har ike cewa waɗanda suke tsaftace masallaci hannunsu ba zai ci wuta ba. Kaga duk wanda aka ce hannunsa ba zai ci wuta ba, ana nufin ba zai shiga wuta ba ga baki ɗayansa. Wani babi ne a balaga, itlaqul juz'i wa iradatul kulli. An faɗi wani ɓangare amma duka ake nufi. Ashe ba aibi ba ne mai sharan masallaci, kuma ko ana biyan ka, in ka kyautata niyya ka, in dai baka yi musu dungushe wajen shara din, za ka samu wannan matsayin. Ku duba matar da take tsince tsincen tsinkaye a masallacin Annabi wanda ba tabarma ma ya shi ne, amma kullum za ta zo ta tsintsince abubuwan da ta gani marasa kyau a ciki, sai ta mutu. Sai ba gaya Annabi ba. Da daddare ne ake ganin matsayinta bai kai a taso shi ba, kowa ma zai iya mata sallah. Aka yi mata sallah, aka je aka binne ta. Sai da safe Annabi ya ce, ina wance, ban ganta ba. Aka ce ai ta rasu. Ya ce me yasa ba ku gayan ba? Suka ce mun ga dare yayi ne. Sai ce to ku tashi mu tafi. Aka rufa masa baya, ije kan kabarinta ya sake mata wata sallah. To kun ga wannan duka ina nuna mana yadda ake son mutum ya zamanto masallacin a gurin da ake guri ne wanda yake mai tsafta, gurin da zaka ibada. Kaga a nan akwai tsarki na jiki, akwai tsarki kuma na guri, gurin da zaka yi addu'a ana son kai wannan. Kun ga ai nassin Qur'ani cewa wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur. Ka tsaftace tufafinka kuma ka kaucewa shirka ko gumaka. Inda hali ma an ce ka ƙara da hay'atun hasana, kayan ma da zaka sa na addu'a din ya zamanto su zamanto daban ne. A samu wata riga wacce take kyakkyawa, a ɗanyi ado, a yi wane ne, sannan kuma ka fuskanci alƙibla. Wannan duk yana cikin adab da shurut na karɓar addu'a. Sannan in za ka yi addu'ar, ka yi ƙasa ƙasa da muryarka kamar yadda na faɗa a baya, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan. Kun ga ai Allah ya yaba wa Annabi Zakariya, ya ce idh nada rabbahu nida'an khafiya, ba tare da ya ɗaga muryarsa ba. To sai abin da malamai suka faɗa, an za ka yi addu'a an hana ka yi addu'a mai lahani. Abinda ake nufi da lahani a cikin addu'a, addu'a da yake akwai barna a cikinta. Yanzu kamar addu'a da muka fi ta Alƙur'ani, wani ya zo gurin Anas ɗan Malik ya ce yi min addu'a. Sai ce daga hannunka. Yana daga hannunsa ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban. Ya ce ba wannan nake so ba, ba wata. Sai ce akwai abin da yafi wannan, atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Waɗannan su ne jawami'ul kalim. Allah, duk wani abu mai kyau a duniyan nan ka ba mu, duk wani abu mai kyau a lahira ka ba mu, shi me kake buƙata? An ce ba addu'ar da tafi wannan addu'ar gamewa. To saboda haka, to kun ga wannan addu'a ce wacce muka fi, amma zaka ji wani ya ce rabbana ataina fid dunya hasana, na duniyan nan dan Allah ba ma zuwa mu koya. To addu'an nan idan ya zamanto addu'a ce wacce take biyayya, wacce ta zo ma'asura daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, me matsalar in ka zo wanda ya iya biya maka ita? Wacce kuma za ka yi ta da Hausa, to ka yi ƙoƙarin ka tsara ta, kakka yi addu'ar da ba ta da ma'ana. Irin addu'ar da muka ji wai an ce tukari suna yi a Maka, wai Allahumma rzuqna kama razaqata Adnani Kashoge. Wani mutum ne sunansa Adnani Kashoge, in zai yi kyautar kuɗi so ake bulldozer ake samowa, sai a zo a ce kai ne za a baka, sai a sa, sai a cako kuɗin, sai a ce ka zuba, ka nuna inda za a zuba maka. Wai haka yake kyautarsa. To shine tukari suke cewa Allah in ka tashi zaka ba mu kuɗi, ka ba mu irin kuɗin da ka ba Adnani Kashoge, saboda mu ma mun tashi mu bayar da yawa. To kaga wannan addu'a ce akwai lahani a ciki. Me za ka ce Allah ka bani kuɗi kamar nawa ne? Ina ruwanka? Ya laita lana mithla ma utiya Qaruna innahu lazu hazin azim. Ai zargi ne wannan. Allah yana hikayar waɗannan suna cewa ka ba mu irin abin da ka ba wa Qaruna. Kawai ka nemi Allah i baka, shi ya san abin da zai baka. Kuma ba a haddade wa Allah abin da zai bayar. Kada wani mutum ya tashi roƙon Allah ya ce Allah ba shi keke.
Ai ƙasa da yawa. So ake za ka roƙi Allah, ka roƙe shi da babban masaki. Me yafi komai a cikin abin da bayi suke roƙa? Aljanna. Annabi ce za ku roƙi Allah, ku roƙe shi firdausil a'la. Duk wata aljanna da kuke ganinta banda firdausu, kowace aljanna a ƙasan firdaus take. Kuma duk abin da ake pumping ɗinsa, ana pumping ɗinsa ne daga firdaus. Ita ce maɓuɓɓugar ragowar aljannatai ɗin. Watan nan ita ce kamar supplier na sauran aljannoni. Ita ce duk take raba komai da komai, kuma ita ce wanda rumfatta shine al'arshin Allah. Duk wanda suke cikin wannan aljannar kullum sai sun je fadar Ubangiji an yi fadanci. In Allah ya zauna a fadarsa ta isa ta kasaita, sai bayi sun je sun yi gaisuwa, kuma an yi fadanci. Allah ya ce to lokaci ya yi, ku tashi. Wannan ya tabbata a cikin sahihan hadisai. Su ce ba inda za mu je, ganinka da zama inda kake yafi mana aljanna daɗi. An ce ba sa iya barin gurin Allah sai an musu wani abu wanda zai ɗauke musu hankali. An ce sai a buɗa musu wani mall irin na aljanna, sai a ce a je a ɗanyo tsince-tsince a can. In sun tafi sai su manta, sannan sai su gida. Goma in sun dawo sai an ƙara kai su wani mall ɗin irin na aljanna, sun yi tsince-tsince. To ita wannan aljanna, an ce in za ka roƙi Allah aljanna ka roƙi waccan, sai ka zo kana roƙon Allah ya baka babur. Saboda Allah fa.
Masu sha ko zaure.
Ko zaure ne Allah ya bashi. Sai Allah ya ba mutum zaure din. Wani ne yake cewa Allah ka ba mu abinci ba tare da mun sha wahala ba. Kaji mugu. Wai Allah ya bashi abinci ba tare da ya sha wahala ba. Kun san me Allah ya yi masa da ya amsa addu'arsa? Yana zaune sai aka yi mashara aka kama shi, sai kurkuku. Kun ga zai noma a can? Ba noma, kullum ka masa abinci za a yi ta ci, tunda abinci yake so ba tare da ya sha wahala ba. Saboda in za ka roƙi Allah kada ka yi addu'a wacce take mai lahani. To daga cikin lahani sun kawo maganar takallufi. Ba a san takallufi a cikin addu'a, irin addu'a da ake wannan kuma gaskiya mun fi, sai dai illa man rahima rabbuka. Duk limamai wanda suke jan tarawih suna irin wannan. Zaka ji mutum ya zo ina addu'a a masallaci, amma ba addu'a yake ba, wa'azi yake. Wa ghafir lana idza jaa ad-dud, wa ghafir lana idza wudi'na fil luhud. Kaga duk wa'azi yake wa mutane, ba wata addu'a yake yi ba. Ko ana wani saja'i, ana wani waye, ko mutane ma ana ganewa. Limamin da ya fi zaƙin murya addu'a an fi zuwa a bi shi sallah. Wanda ba shi da zaƙin murya ba a zuwa. Ko wanda yake kuka ko aka fi kuka. Ba ina nufin zaƙin murya a Qur'ani ba. Zaƙin murya a Qur'ani baiwa ce, kuma ana so. An ce zayyinu aswatakum bil Qur'an, duk da ba sahihin hadisi ba ne, amma athar ne dai. Da kuma hadisin mallam ya taghanna bil Qur'an, shi ma ba sahihin hadisi ba ne, amma ma'anarsa an ce tana da kyau. Tunda an ce warattilil qur'ana tartilan, tartilil qur'an yana nufin a karanta shi daidai wa daida. Kuma manzon Allah, Allah ya bashi daɗin murya. Sahabbai suka ce lokacin da aka yi fatahu Makka, ya shigo ta ƙofar da ya shigo Maka, an ji shi yana karanta suratul Fatih, inna fatahana laka fatahan mubina. Sahabbai suka ce tun da muke ba mu taɓa jin murya mai daɗin irin wannan ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ji Abu Musa al-Ash'ari yana sallah da daddare, annabi ya zo ficewa sai da ya tsaya ya jima ina ji. Da garin Allah iwa ya ce kai Abu Musa, Allah ya baka daɗin murya, laqad utita mizmaran min mazamir Dawud. Allah ya baka bambaran harshe irin bambaran da Allah ya bawa Annabi Dawud alaihi salam. Ahal a nan gurin ana nufin Annabi Dawud. Sai ce ai jiya na ji karatun ka. Ice kana ji ya Rasulullah? Da na san kana nan lahabbartuhu laka tahbiran, ai da na ƙara rera maka da na san kana ji ya Rasulullah. To wannan yana nufin a'a, daɗin murya a cikin karatun Qur'ani ba aibi ba ne, amma a cikin addu'a an gama sallah za a yi alƙunuti, kai ta rerawa, kai ta rerawa, kana ta giggibi, to wannan shi kuma akwai ba a son wannan sosai. Ana son a yi ɗan saisa saisa dai. So da haka zaƙin murya baya daga cikin abin da ke sa amsa addu'a. Dan kada wani ya ɗauka in murya ka tafi zaƙi addu'a ka tafi shiga, ba haka ake nufi ba. Ana son dai addu'a ka da za ka yi ba lahani a larabcin, sannan kuma babu takallufi, yin abin da ba shine ɗabi'ar ka ba. Addu'a in za ka yi ta, ka yi ta kamar yadda ɗabi'ar ka take. Sai ɗaga hannu. To wannan shine abin da na gaya muku, malamai sun ce in nema kake haka ake yi. Allah kawo, Allah kawo, shine sai kai haka. An ce in kuma kariya ne haka ake yi. Ya Allah ka tsare mu daga musifa, ka tsare mu daga bala'i. In kuma wasu kake neman a watsawa, ka ce Allah suwa ne, Allah kai musu.
Sai kai haka kana jajjefa musu missiles. To kowace irin akwai abin da ake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ina jin kunyar bawansa ya daga hannu ya ce ba ni, sannan ya juyan maka da hannunka zero. Ubangiji mai girma da ɗaukaka, inna rabbakum hayyun sittirun yastahi min abdihi idza rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifran. Ubangiji yana jin nauyi kuma yana rufawa bayansa asirinsu, sannan yana jin nauyin bawa ya ɗaga hannu ya miƙa ya ce Allah ba ni, ka sauke hannunka ba a baka komai ba. Allah baya haka, saboda ai shi karimi ne. Shi kuma karimi duk lokacin da aka zo ƙofarsa aka kwankwasa baya jin daɗi ya sallame ka haka. Ko a cikin mutane akwai mutumin da in dai ka zo gurinsa ka ce ba ni, wala ko ya zage ka sai ya tura an sake kiranka ya ce Allah baka haƙuri ungo, saboda karamcinsa. To haka Allah yake. To sai nan daga cikin adab na addu'a, ana son mutum ya zamanto ko da yaushe yana cikin addu'a, ba sai ya ware lokacin da yake cikin matsala ba. Ka san mu mutanenmu yanzu in aka shiga cikin matsala sai kawai koma masallaci. Wannan ma baya riƙe carbi sai gan shi da carbi da irin na kwas-kwas ɗin nan da irin wane ne ana ta fincikarsa, ya koma ga Allah. Wani ma ba in ka ga wani ma ana addu'a to sai an yi mutuwa sai kowa ya yi shiru, sannan ake buƙatar addu'a. Ko mutum ya shiga cikin wata matsala da an ce Allah sai ya haka, amma da ma bai san ma san da ake yi ba, saboda ina cikin walwala, ina cikin nishaɗi, yana cikin jin daɗi. Kuma yana daga cikin abin da ake so daman naci, tunda an ce man admana qar albabi walaja, duk mutumin da idage yana ta kwankwasa ƙofa, in ba a buɗe masa ba yau, gobe za a buɗe masa, in ba a buɗe masa gobe ba, jibi za a buɗe masa. To in kana ta kwankwasa ƙofar Allah, shine kana addu'a, Allah ba ni, Allah ba ni, Allah ba ni, Allah ba ni, to Allah ba zai ƙyale ka ba sai ya amsa maka. Yana daga cikin ni'imomin da Allah iwa bayinsa, duk lokacin da suka roƙe shi zai amsa musu. Kuma ya yi alkawari ya ce zan amsa muku, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wannan alkawari ne na Allah. In dai ka roki Allah, Allah zai amsa maka. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bayina in suka tambaye ka game da ni, a kusa nake ko a nesa, ka gaya musu ka ce fa inni qarib, a kusa nake, ujibu da'watad da'i idza da'an. Duk wanda ya roƙe ni, ni ina amsa masa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ita addu'an nan, kamar yadda na gaya muku, ba ta faɗuwa ƙasa banza. In dai kai addu'a, Ubangiji mai girma da ɗaukaka zai amsa maka, sannan zai baka lada akan wannan addu'ar, sannan zuciyarka za ta cika da farin ciki da jin daɗi saboda ka roƙi Ubangijinka. Kuma dai a dunkule, duk sanda bawa yi addu'a, Allah baya maida addu'arsa sai ya amsa masa. Sai dai abin da malamai suke ce alkhairu fi makhtarahu Allah, alkhairi cikin abin da Allah ya zaɓa wa mutum. Ita addu'a in ka yi ta, ko dai nan take Allah ya amsa maka. Shi sa abin da na gaya muku na ce sai nan gaba zan faɗe shi. In dai ka ɗaga hannu ka ce Allah ba ni kaza, zai iya amsa maka take. Zai iya jinkirta maka ba wannan lokacin ba sai wani lokacin, dan shi ya fi dacewa. Kuma zai iya ƙin karɓar abin da ka ce ibaka, ya ƙi karɓar wannan addu'a, sai ya tunkuɗe maka wata masifa ko wani bala'i. Ka yi asara? Ba ka yi asara ba. Ko kuma sai ya ce barin ajiye maka, sai ka je lahira lokacin da kake neman abin da za a cika maka, za a tafi da kai wuta, sai a ce a ai yayi kaza, yayi kaza, ce mu bashi kaza, mu bashi ba, a ɗebo a bashi, sai a haɗa sai a kai ka aljanna. Kaga shi ma babu me, babu asara. Akwai na huɗu da malamai suke faɗa, akwai bayin Allah na ƙwarai wanda shi kuma Allah so yake ji muryarsu, sai su ta cewa i ba su, ya ki ba su, sai ta ajiye musu saboda ina son ya ji muryarsu. Akwai mutumin da da an bashi tafiyarsa zai yi. To domin kada kai nisa, sai Ubangiji mai girma da ɗaukaka sai ya amsa wa mutum. To wannan akwai kuma lokuta wanda Allah maɗaukin sarki yake amsa addu'a idan an roƙe shi a cikin waɗannan lokuta ɗin. Akwai kuma gurare. Daga cikin lokuta da ake amsa addu'a, akwai lokacin da mutum ya tafi aikin haji. An ce daga sanda aka fara aikin haji har ka dawo, In kai addu'a, Allah yana amsawa. Kun ji na ɗaya? In kai addu'a lokacin da ake tsayuwa Arfa, Allah ina amsa addu'arka. Lokacin da kake ɗawafi, ko lokacin da kake sa'ayi, ko lokacin jifa, duk lokaci ne wanda ake amsa addu'a. Kamar daren Lailatul Qadari wanda yake zuwa a goman ƙarshe na watan azumi, shi ma ana amsa addu'a. A cikin watanni akwai watan Ramadana. Wannan watan gabaki ɗaya wata ne wanda ake amsa addu'a. A cikin kwanaki na mako, ranar Juma'a. Kun san ranar Juma'a, kamar yadda Malam Ibn Hajar ya kawo bayani game da hadisin Manzo Allah sallallahu da yake cewa a ranar Juma'a ko ta sa'a wanda in dai mutum ya dace ina roƙon Allah, Allah zai amsa masa. To sai malamai suka, tunda an batta a ɓoye, sai da suka yi magana guda 25. Wannan ya ce wannan guri ne, wannan ya ce wannan gurin ne, wannan ya ce wannan gurin ne. Amma gurin da aka fi rinjayarwa shine daga lokacin da aka idar da sallar la'asar har izuwa rana ta faɗi. A wannan lokaci ne wanda ake amsa addu'a. In kai sa'a kana roƙon Allah a wannan lokacin, Allah zai biya maka buƙatarka. Wasu kuma daga cikin malamai sun ce daga lokacin da liman ya zauna akan mambari har izuwa lokacin da za a idar da sallar Juma'a, lokaci ne wanda ake amsa addu'a. Daga cikin lokutan da ake amsa addu'a akwai waqtul ashar, lokacin sahur. In ya rage gwargwadon a karanta aya 50 na Alkur'ani alfijir ya keto, wato in dai zaka iya karanta aya 50 daga wannan lokacin zuwa alfijir ya keto, an ce shine ake cewa da shi waqtus sahar, lokacin sahur, ana amsa addu'a a wannan lokacin. Sai kuma idan dare ya tsala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dare ya tsala irin kamar ƙarfe 3 na dare, sai ka tashi ka ce la ilaha illallah, astaghfirullah, duk abin da ka roki Allah, Allah zai karɓa. Lokaci ne wanda mutane suna ta munshari, suna ta bacci, lokaci ne wanda Allah yake amsa addu'a. In kuma gurare ne, an ce a Makka, in kai addu'a a Makka da guraren da ake ibadun aikin haji kamar filin Arfa, wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da dai sauran gurare, wannan duk gurare ne wanda ana amsa addu'a. Akwai kuma yanayi da mutum zai samu kansa a ciki, in kai addu'a Allah yana amsa addu'a, kamar lokacin saukar ruwan sama. Kamar kana cikin zaman ka kawai sai ka ji zakara yayi cara, in kai addu'a Allah yana amsawa. Saboda an ce shi zakara in dai i cara, an ce mala'ikun rahama ne suka gifta. In ka ji haushin kare kuma, to shaidanu ne, sai ka ce a'udhu billah. In ka ji kukan jaki, shi ma ka ce a'udhu billah, domin shaidanu ne. Amma ka ji lokacin abin nan kukan carar zakara, ana yin addu'a. Sannan daga sanda aka kira sallah zuwa ta da iqama, lokaci ne wanda ake amsa addu'a. Haka na lokacin da mutum ya samu kansa a cikin sujjada, ko ta nafila ko ta farilla, an ce shine lokacin da ifi kusa Allah ya amsa wa bawa addu'arsa, lokacin da yi sujjada. Sannan bayan idar da sallar farilla, bayan idar da sallar farilla ɗin ba ina nufin addu'a wacce ake ta jam'i ba, liman ya juyo ya ce ya laɗifi kafa 129, ko kuma ya zo ya ce da ku istighfari, sai wani kuma ya ƙara masa ya ce istighfari 11, wani ya ce la ilaha illallah, sai wani ya ce da kai la ilaha illallah 100. Shi fa liman bai faɗa adadi ba, shi kuma ga wani mai karambani can yana ƙara masa da adadi. To wannan duk yana daga cikin siga na addu'a wacce take ta bid'a, cewa kai kowa i, domin ƙarshen aikin kirki ana son ai addu'a. To akwai aikin kirkin da ya fi sallah? In kai sallah ka idar, babbar ibada kai, sai kai tawassuli da wannan sallar: Allah, kaza nake so, ba ni, sai ka roƙi Allah. Amma za ga wasu mutanen inda ka san ana muntsinin sa a masallaci, da liman ya ce assalamu alaikum, put, sai su fici. Ko astaghfirullah, astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam, allahumma inni ala dhikrika wa shukrika, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd. Irin waɗannan abubuwan da ayatul kursiyu wanda aka ce duk wanda yake karanta ta bayan sallah, abin da zai hana shi shiga aljanna mutuwa. Amma sai duk mutumin da aka cuce shi, idan yayi addu'a nan take Allah yake karɓa, domin an ce addu'ar wanda aka zalunta ba ta da hijabi tsakanin ita da Allah. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda Allah ya danka masa wata amana, to ya kafa kafa, saboda in talakawa suka yi maka addu'a, ko ka ganta yau ko gobe ko jibi ko ba daɗe ko ba jima, sai ta hau kanka. Shi yasa ake lallaba su, ai ta ba su haƙuri. Ma suka ce ka cuce maka, ce Allah ba ku haƙuri, don ka zauna lafiya. Kada sai an cuce ka ce na cuce ku, kai inda za ku kai a kai ƙara. Kakkai haka, ka ba su haƙuri, ka ɗan lallaba su dai, a yi musu wayo a rabu lafiya.
Haka na lokacin da mutum ya yi karatun Qur'ani, in ya gama karatun Qur'ani yi addu'a, Allah yana karɓa addu'arsa. Haka na lokacin da aka sauke Alƙur'ani, in kai khatama ka karanta Alƙur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshensa, in ka roƙi Allah, Allah yana amsa. Kamar majalisar zikiri, irin wannan majalisan da ake zama a karantar da hadisan manzon Allah, a karantar da Qur'ani, a karantar da addini. Bayan an gama wannan zaman, idan mutane suka yi addu'a, Allah yana amsa addu'arsu. Da dai sauran wasu abubuwa kamar kuma sai kuma addu'a da ismullahi al'azam, wacce ta zo a cikin wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin Abdullahi ibn Buraida da hadisin Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana cewa: "Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu alladhi la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Sai manzo Allah ya ce: "Na rantse da wanda raina take hannunsa, ya roki Allah da sunansa mafi girma wanda an roke shi da shi yana amsawa." Shine malamai suka ce ismullahi al'azam yana cikin wannan. Sai kuma na hadisin Anas wanda annabi ya jo da mutum yana cewa: "Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum." Sai annabi ya ce ya roki Allah da sunan da in an roke shi sai ya amsa. To nan ne wasu malamai suka ce, to a ina ismullahi al'azam yake? Wasu sun ce gauran sunan Allah shine ismullahi al'azam, Allah. In ka ce ya Allah ka roki Allah, Allah yana amsa. Wasu kuma suka ce a ya hayyu ya qayyum shine ismullahi al'azim. Wasu kuma suka ce ya zal jalali wal ikram shine ismullahi al'azam. Wasu suka ce ya ahadu ya samadu shine sunan Allah al'azam. Amma dai in kana son ka tattare abin gabaki ɗaya, sai ka roki Allah da abin da ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Buraida, ko kuma hadisin da ya zo a cikin addu'a da ta zo a cikin hadisin Anas, Allah ya kare yadda a gare shi. To sai abubuwan da suke sa addu'a mutum ta ki tafiya. Na ga ana ta nuna min lokaci. Abubuwan da suke sa addu'a mutum ta ki tafiya, watan ka yi addu'a da gangan. Ya ke yin addu'a da gangan? Kana yi ba da gaske kake ba, kawai irin ba ruwa na kawai daidai kawai ina yin addu'a tunda dai an saba ana yi kawai, rabbana atina fid dunya, fatiha. To irin wannan addu'ar an ce Allah baya karɓar ta. Sannan ya zamanto baka fuskanci Allah da gaske ba lokacin da kake addu'a, shi ma yana sa Allah ya ki karɓa addu'ar mutum. Fadawa cikin abin da Allah baya so, kamar cin dukiya haram, kamar shan abubuwan da Allah ya haramta a sha, da sauran dai ayyuka na sabo, duk suna daga cikin abubuwan da suke sawa Allah ya ƙi karɓar addu'ar mutum. Sannan daga cikin abubuwan da suke sa a ƙi karɓar addu'ar mutum akwai ƙosawa. Ya ce na yi, na yi, ni na gaji, na ma daina addu'ar kawai, duk ma yadda za a yi a yi da ni, ko duk abin da zai faru ma i faru. To in kai haka shi ma za ka samu matsala, Allah ba zai karɓi addu'ar ka ba. So wannan a taƙaice. Sai kuma abin da na faɗa shine na khawas ba'd suwar wal ayat. Akwai wasu daga cikin ayoyin Qur'ani, shi kuma wannan ba nassi ba ne na hadisi, an same shi ne ta hanyar tajruba. Wannan babin da Imam Suyuti ya kawo shi, duk ya kawo shi ne a babin tajruba. Kamar yanzu abubuwan da masu yi wa mutane ruqya na aljanu ɗin nan, kun ga ba nassi ba ne ya zo akan ga yadda za a yi, amma tajruba ce kawai. Yau da gobe an gan an karanta aya kaza takan yi tasiri ta kori aljanu ko ta kori waye. Shi yasa in Allah ya baka Qur'ani, ka zama ka san Qur'ani, ba ruwanka da sai wani malami ya rubuta maka wani littafin ruqya. Kawai in ka ga wanda zaka yi wa karatu, ka san kawai abin da zaka karanta masa, tunda ba kai ne mai tasirin ba, shi mai ruqya ba shi da wani tasiri. Qur'anin da ake karanta ko addu'a da aka karanta daga manzo Allah ita ce take da tasirin. Mu suwaye mu? In dan mu ne ma za a kalli wani? To sai zama to waɗannan abubuwan su ne suke da tasiri. To a taƙaice dai sun ce idan bayan addu'o'i da suka zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai karanta Fatiha da ayoyi 5 na farkon suratul Baqara, ayatul kursiyu, amanar rasul. Bayan mutum ya yi salati ga annabi, ya yi istighfari, in ya karanta waɗannan ayoyin, in ya roƙi Allah, Allah ina amsawa. Sun ce domin ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana cewar wanda ika karanta ayatul kursiyu da ayoyi guda 2 na ƙarshen suratul Baqara, kafatahu, za su isar masa, za su maganta masa. Malam Ibn al-Qayyim da izo yana bayanin wannan a cikin Wabilus Sayyib, Sharhin Kalimut Tayyib ya ce abin da ake nufi da kafatahu ai min sharri ma yu'dhihi, duk wani abu wanda zai cuce ka, karanta waɗannan ayoyin yana sawa Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka buɗe. So amma dai akwai kuma maganar Suratul Fatiha, hadisin Muslim, shine hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina zaune da shi da mala'ika Jibril. Sahabbai suna gane mala'ika Jibril ya zo gurinsa, tunda mala'ika Jibril yakan zo masa ba su sani ba, sai dai su ga alamar yanayinsa ya canja. Akwai kuma sanda mala'ika Jibril yake zuwa a surar wani ɗan kasuwa da ake cewa da shi Dihiyatul Kalbi. An ce wani ɗan kasuwa ne attajiri kuma wanda Allah ya ba kyakkyawar halitta. Saboda haka sai izo a wannan kamarsa. Da yawa in ya zo ya fice ma sai ce ai abokin manzon Allah ne izo, babban ɗan kasuwan nan Dihiyatul Kalbi. Nan kuma mala'ika Jibril ne. An ce wannan surar ita ta fi wa annabi sauƙi ta karɓar wahayi, tunda ya zo masa a sigar mutum, surar mutum, sai ya gaya masa. To mala'ika Jibril ya zo suna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mala'ika Jibril ya ɗaga kansa sama bayan ya ji wani sauti, sai ice da manzon Allah, wata ƙofa ce aka buɗe ta a sama, ba a taɓa buɗe ƙofar nan ba sai yau, shine na ji ƙarar buɗe ta, kama wani ƙyaure ne aka buɗe shi. Ice wani mala'ika ne isakko wanda shi ma bai taɓa sakkowa ba sai yau, sai zo iwa manzon Allah sallama. Wannan ƙofar da aka buɗe, mala'ikan ne ya sakko ya zo ya tarar da mala'ika Jibril gurin manzon Allah. Wannan hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Sai yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan yi masa sallama, ice in ne maka albishir da wani haske guda biyu da Allah ibaka, wanda babu wani annabi da aka ba irin wannan hasken, shine Suratul Fatiha da kuma aya biyun ƙarshe na Suratul Baqara, su ne Ayatul Kursi. Da wannan zan
Daga amanar rasul.
Yau amanar rasul kenan zuwa ƙarshen sura. Da wannan nake ganin zan tsaya a nan saboda na ja lokaci. Fata na Allah Maɗaukakin sarki ya sanya abin da na faɗa na faɗa daidai, abin da ne kuskure Allah ya yafe mun, abin da na faɗa daidai Allah ya tara mu a cikin ladan. Wa sallallahu wa sallam baraka ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan muhadara mai albarka, mai ɗauke da fa'idoji masu ɗimbin yawa. Allah Ubangiji ya sanya mu cikin waɗanda Allah ke karɓa musu addu'o'insu. Akramakallahu, akwai tambayoyi kaɗan da ‘yan uwa suka rubuto. Ta farko yana ce, don Allah malam, mecece addu'ar haddace Alƙur'ani? Na biyu, mecece addu'an wanda aka zalunta? Tambaya ta farko da ta biyu kenan. Ta haddace Ƙur'ani da wanda aka zalunta.
To, dangane da addu'ar haddace Qur'ani, akwai addu'ar da ta zo a cikin Sunan Tirmidhi, amma gaskiya malamai sun ce isnadinta bai inganta ba, wanda tana nan a cikin Du'a'ul Mustajab ana kawo ta. To kawai su abinda malamai suka faɗa, addu'ar haddace Alƙur'ani shine dagewa wajen yin hadda Alƙur'ani ɗin, sannan kuma da roƙon Allah, Allah ya taimake ka akan hadda Alƙur'ani ɗin. Abu na biyu kenan. Abu na uku, karanta saɓa wa Allah, domin Imamu Shafi'i yana cewa hadda ita falala ce ta Ubangiji, ita kuma falalar Ubangiji baya bawa wanda yake saba masa ita. Kuma daga cikin abubuwan da aka faɗa, wannan shi ma ta fuskar isnadi gaskiya ba ni da tabbacin ruwayar, amma an ce Imamu Shafi'i akwai ya saba in ya buɗe shafi yana buɗe shi kamar an ɗau hotonsa yake riƙewa. Wata ran sai ijiyin duniyan nan ya kasa, shine je ya gaya malaminsa, shine Waki, yake gaya masa fa ga matsala fa abin da ya faru. Sai ce ka duba dai ko kai wani laifi. Shine ya duba ya gano akwai wani ɗan laifi da i shi a gurinsa ma bai san yayi wannan abin ba, kawai sai Allah ya toshe basira. To an irin wannan yana yi. Saboda haka sai abu na ƙarshe shine naci. In mutum yana naci, in Allah da Allah zai bashi karatun Alkur'ani. Sannan daga cikin abu wannan kuma duk dabaru ne na yau da gobe ta sa an ga haka, ya zamanto ko da yaushe ko kana tafiya Ka dinga yin karatun Qur'anin, muraja'ar abin da ka haddace. Sannan in za ka yi sallah ta nafila, musamman sallar dare, ka dinga yin bitar abin da ka haddace na Alkur'ani. Yanzu nan za ka tara hadda kuma za ta zauna. To sai addu'ar wanda aka zalunta shine da'awatul mazlum. In dai na fahimci tambayar, wato mutumin da wani ya cuce shi, in ya ɗaga hannu ya ce, "Allah, wane ya zalunce ni, ka bi min haƙƙina." In ma bai faɗi wannan ba, in ya ce "Allah ya isa," shikenan. Kun san mu Hausa ne, in aka ce Allah ya isa sai ce babu komai. Allah ya isa fa ma'anarta hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kawai kamar ka ce na gudu na kai wa Allah ƙara abin da aka yi min, kuma Allah shine zai ƙwato min, shi zai rama min. In ka ce da mutum Allah ya isa. To saboda haka wannan ita ce abin da ake nufi da da'watul mazlum.
Allah saka da alheri. Wani ya ce, "Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Don Allah malam, menene inganci wannan addu'a? Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyina Muhammadin nabiyyir rahma. Ya Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbi faqdi hajati."
Wannan akwai ruwaya da ta zo da wannan, amma bata inganta ba. Wannan yana daga cikin dalilan da wasu suke kafa hujja da shi akan halaccin tawassuli, tawassuli da annabi ko tawassuli da alfarmarsa ko tawassuli da wani abu. Saboda haka wannan dai ruwayar gaskiya bata inganta ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa da yazo yake magana akan wannan hadisin, sai yake cewa in ma mun ɗauki hadisin ya inganta, to ba yadda masu kawo hadisin suke kawowa ba su kafa hujja da shi, ba haka yake nufi ba. Yana nufin ana yin tawassuli ne da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
La saka da alheri. Malam, wani addu'a ne za mu yi idan muna cikin tsananin damuwa ta rashi da kunci da talauci ga iyali? Menene mafita, malam?
Mafita shine ai istighfari. فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا. Wannan an ce shine magani. Sannan a ƙarƙashin wannan an samu athar daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, an ce duk mutumin da ya shiga uku ya rasa yadda zai yi, to ya dinga tashi a thuluthul lailil akhir ya dinga cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yanzu nan Allah zai buɗa masa kofofin samu, yanzu Allah zai toshe kofofin talauci da fatara da matsi, Allah zai biya masa bukatarsa. Saboda haka da an yi istighfari an koma ga Allah, sai Allah ya dube mu, sai ya ba mu kuɗi, ya ba mu ƴaƴa masu lafiya masu amfani, ya ba mu abinci, ya ba mu ruwan sama, ya ba mu duk abubuwan da muke so, sannan kuma ya ba mu zaman lafiya. Da zaran an bar Allah, sai Allah ya ɗoro mana wani bala'in, Allah ya kiyaye mu, sai a zo a rasa inda za a sa kai. Wannan yana cewa bayan ba ai daman ba a tashi irin wannan lokacin ba a yi nafila ba, sai an ɗan yi shimfiɗa tukuna, nafila ko da raka'a biyu ce, sannan sai a yi wannan. Wannan yana cewa menene sulusul lailil akhir? Ana wasu sun ce tun daga kamar ƙarfe 2n dare ma ya shiga cikin sulusul lailil akhir, tunda ana cewa ka kasa dare ne gida uku, kuma dare ina farawa daga faduwar rana, yana karewa da fitowa alfijir. Saboda haka in ka ƙirga wannan awar daga faduwar rana zuwa.